Annabi Kan'an dan annabi ne, kuma daga cikin annabawan wanda suka fi daraja, tunda yana cikin ulul azmi, amma da bai bi Allah ba halaka shi aka yi. Naka kenan mutum bai da dangantaka da yake da ita mai ƙarfi kamar dangantaka shi tsakanin shi da Allah. Dangantaka tsakanin da Allah shine a bauta mai shi kadai, kada hada shi da kowa. Kuma duk girman da mutum zai samu a duniya, tushen mu dai ɗaya ne. ‘Ya'yan nan su ne guda huɗu, ɗaya ya halaka saboda bai bi Allah ba, guda uku kuma tushe ɗaya, duka ‘ya'yan Annabi Adam ne. Daga nan muka taho, daga nan ne asalinmu. Muka lissafo su su uku na aka ce akwai Sam, akwai Ham, akwai Yafis. Waɗannan su ne guda uku, shine asalinmu. Duk wani matsayin da mutum zai zo, wannan shine tushe. In an koma farko kuwa, Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma dan a ƙara gane cewa yana da mahimmanci a san bauta Allah ita ce gaba. Kun ga waɗannan ukun da suka bauta ma Allah, su ne suka tsallaka, suka shanye wannan maganan tufan bai halaka su ba. Kuma su ne iyayenmu, asalin iyayenmu, daga nan aka samu. Wannan ke nuna cewa idan mutum ya bi Allah, Allah zai ɗaga shi. Domin kun ga su da suka bi Allah, suka yi imani, suka bi Annabi Nuh, sai Allah ya sa suka shiga jirgin nan suka tsira. Shi ko wancan da ya tawaye ya ƙi bin Allah tabaraka wa ta'ala, ɗa ne dukan shi, shi ma ɗan Nuhu ne alaihi salam, amma da bai bi Allah ba sai ya halaka. Kuma ba a ma yi maganar zuriya shi ba, tunda shi ya halaka kwata kwata, ba a ma yi maganar gidan shi ba, ba yi maganar ƴaƴan shi ba. Amma waɗannan da suka bi Allah sai aka yi maganar su kuma aka yi maganar ƴaƴan su. Kun fahimci abin? Kaga wannan wata daraja ce ta Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba waɗanda suka bi shi. To za mu ɗora yau. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Na'am, kamar yadda kuka ji ya karanta, Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya ba mu kisan waɗannan annabawa da yadda abu ya ƙare, Allah ya ce awalam yarau, shin mutane ba su lura ba ne, ba su tsayawa su yi kallon abu, su yi tunani da idonsu na basira da zuciyarsu ta tunani mai kyau? Bai kamata mutane su kalli abu ba, su buɗe idonsu su kalli daidai, su kalli abun nan misalai, sannan bayan haka nan kuma su yi tunani a cikin zukatansu akan abin da ake gaya masa, su lura da abubuwa, su gano kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fari halitta, bai koya daga wurin kowa ba, shi yake halittunsa, ya halitta abin da ya ga dama, ya halitta 'yan adam, ya halitta sauran halittu, kuma ba tare da ya koya daga wurin wani ba, haka yake yin halittarsa tun farko. Mutane ba za su yi tunani wannan ba. Thumma yu'iduhu, sannan kuma idan halittar nan ta ƙare, ranar da ta mutu ta halaka, wasu sun halaka ta ƙasa, wasu sun halaka ta sama, wasu sun faɗa wani wuri, wasu wuta ta cinye su, wasu dabbobi suka cinye su, wasu faɗawa ruwa suka yi.
Amma kuma duk ranar da ya ga dama zai tada wannan halitta gaba ɗaya. Mun karanta cikin Riyadus Salihin cewa wani da ya zo mutuwa, saboda ya ga shi bai da aiki ko ɗaya tsakanin shi da Allah, sai ya kira 'ya'yansa ya yi wasiya, ya ce idan ya mutu to ya nema 'ya'yansa wasiya su ɗauki gawar shi su ƙona ta, bayan sun ƙona ta su dakashe wannan abun nan ɗin gawan nan su ta zama toka, ita tokan su ɗauki tokan su tafi da ita ranar da ake iska sosai su je su sheƙar da tokan ma gaba ɗaya. Sun ƙone shi, sun dake shi wannan abun nan gawan abun nan tokan ma a je a yi watsi da ita cikin abun nan. Aka ce aka yi mai haka ɗin nan, 'ya'yan nan suka cika umarni, bayan da ya mutu suka yi mai haka, suka ƙone shi, suka dandake komi, suka nike, suka je suka ɗauki ranar iska, suka je teku ma suka zubar da tokar gaba ɗaya. Allah ya tada shi, ya ce me yasa ka yi abin da ka yi, wannan aikin da ka yi ma kanka me yasa ka yi? Ya ce ya Allah tsoron ka nike, ni na san bani da komi, in na haɗu da kai ka ai ban san yadda za ka yi da ni ba. Sai ce to wannan tsoron nawa da ka ji kuma ya sa na gafarta ma, amma kuma ka san yana da iko, an tara shi an tada shi gaba ɗaya, yanzu gashi tsaye gaban Allah. Me yasa ka yi abin da ka yi? Ya ce tsoron ka nike ji, ni na san ban da aikin komi, ba ni da wani abu, in na haɗu da kai abin nan ba zai kyau bai. Ce to tsoron nan da ka ji ya sa na gafarta ma ni kuma. Saboda haka kaga kenan ashe Allah yana da iko akan halittarsa. Duk wani abu da ake gani yanzu a ga abu shiru ko a gaba, Allah yana sane, kawai bai daga daman ɗaukan mataki ba ne akan kaza, ko kuma ya ɗauki matakin da ba mu gane ba, tunda ba dole ne dan ya ce zai yi yau ba kuma mu ga abin ya faru yau. Amrun mumkin ya ce zai yi kaza lokaci kaza, kaga lokaci mai tsawo wanda ya fi abin nan ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce an ce ya yi addu'a, Allah ya yi masa alkawari ya an sha addu'a, amma ba a samu ba sai bayan shekara 40. To sai aka ce a lissafin Allah duk a wannan shekaran awa ce cikin minti 30 ne wannan sai kuma ya samu biyan buƙata. To amma minti 30 ɗin nan shi ya koma shekara 40. Wannan minti 30 ɗin a wurin Allah kafin ya cika, to shine aka ga an yi shekara 40. Amma daga sadda ya addu'a zuwa sadda aka samu biyan buƙata, rabin sa'a aka samu biyan buƙata, minti 30 ne aka ce an yanke hukunci, amma sai da shi ya ga abu ya kai shekara 40. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala yana yin abin da ya ga dama. Don haka mutum ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala yana da yaƙinin cewa Allah zai yi kuma Allah zai biya buƙata. Kada mutum ya riƙe roƙon Allah bi qalbin ghafilin lahin, mutum zuciyar shi shagaltatta, shi kuma yana wasa ma yana ganin abin ba zai yi ba. In mutum ya yi ma Allah mummunan zato, to zai sabai a dan inda ya mummunan zaton. Inna zalika ala Allah yasir. Wannan abu a halitta, a maido da halittar nan bayan ta halaka, abu ne mai sauƙi wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan babu wani abu da ke da wuya wurin Allah tabaraka wa ta'ala, komai mai sauƙi ne. Saboda haka aka ce kul, ya ƙara cewa siru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa idan kuna so. Wannan ba umarni ba ne na cewa kowa sai yayi, amma idan mutum yana so ya yi tafiya cikin ƙasa, ku samu in kuna da hali ku yi tafiya cikin ƙasa. Fanzuru kaifa ba da al khalq, ku duba ku ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya fara halittu, ya halitta wasu abubuwa yayi. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, sannan kuma Allah shi da yake da iko ya dawo da halitta a lokacin da ya ta halaka, kuma za a ƙara maido da ita. Kuma abu ne mai sauƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da halitta. Don haka za a mutu za a tashi. Kuma abin da zai nuna ma wannan da gaske ne, ka dubi yadda kake kwanciya bacci, ka kalli kuma yadda kake tashi. Wani lokaci mutum zai ma iya kwanciya yana wani abu, yana wani sake-saken shi, bai san sadda baccin zai ɗauke shi ba. Lokacin da kuma Allah ya so mutum ya tashi, sai ya ji kawai ya fara jin sautin abu, shi kenan sai ya ji kuma Allah ya dawo da ranar ya tashi. Da an hukunta mutuwa daga nan mutum sai ya wuce kawai, shi kenan magana ta ƙare. Sannan kuma idan rani ya yi, mutum ya kalli ƙasa zai ga irin yadda take, ta bushe, ta ƙeƙashe, ta komi. Ana nan idan Allah ya saukar da ruwan sama, aka ƙara, aka ƙara, in ka kalla sai ka ga ƙasa ta koma kore shar, ga ta nan gwanin kyau, ta yi ban sha'awa. Wannan shi ke nuna za a mutu kuma za a tashi. Domin an mutu da ƙasar nan komi ya mutu, komi ya koma ba kyan gani, amma yanzu ya koma gashi nan kore shar. Wannan ana yin haka don a nuna mana Allah mai iko ne akan zai raya kuma zai kashe. Ya fito ko? Saboda haka mutum ya sallama ma Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komi. Duk abin da ka gani, in kaga Allah bai yi ba, to Allah bai so ba ne. Ya fa'alu ma sha, yana aikata abin da ya ga dama duka. Kuma sannan ya alamu ma kana wa ma yakunu Wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da ya kasance, ya san abin da yake kasancewa, wanda bai kasance ba ma Allah ya sani, da zai kasance ya san yadda zai zama. Yu'adhibu man yasha, haka nan Allah yana ladabtar da azabtar da wanda ya ga dama, wa yarhamu man yasha, sannan kuma ya ji kan wanda ya ga dama. Allah ka ji kan mu ba dan halin mu ba. Wa ilaihi tuqlabun, kuma ku sani ya jama'a, gaba ɗaya fa in rayuwar nan ta ƙare, duka kowa wurin Allah zai koma. Saboda haka fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya hana ran shi abin da take so, yayi abin da aka sa shi, fa innal jannata hiyal ma'wa, aljanna ita ce makomansa. Muna fata Allah ka samu na cikin yan aljanna. Wa ma antum bimu'jizin, ku sani fil ardi wala fis sama, ku sani fa ya jama'a, babu halittar da ta isa ta gagare Allah tabaraka wa ta'ala a doron ƙasa ko a sama. To ba gagare shi ba ma a ƙasa balle sama. Babu halittar da take iya ta kai girma ko ta kai matsayin da za ta gagare Allah tabaraka wa ta'ala. Kawai in ya so abu ya kasance, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa ma lakum min dunillah min waliyyin wala nasir. Kuma ku sani, ku ji ya jama'a, idan fa Allah ya ƙyale ku, to ba ku da wani wanda ba Allah fa ba wanda zai jibinci al'amarin ku ko ya taimake ku. Idan aka yi faɗa da Allah, aka ce yau Allah ya yi fushi ya ƙyale bayinsa ko ya ƙyale mu, to ba wani wanda za a je kusa da shi kuma a jibince shi a ji daɗi wanda ba Allah ba. Wala nasir, babu mai taimako, ba wanda zai iya taimakon wani har idan Allah ya ƙyale mutum. Shi yasa muke gaya mana kullum, muke karantawa, idan mutum ya samu ya zo kusa da Allah tabaraka wa ta'ala, to fa ba abin da ya rasa, ba wani abu da mutum zai rasa in ya samu karbuwa wurin Allah. Idan ko mutum bai samu karbuwa wurin Allah ba, to bai samu komai ba, duk abin da ya samu sunan shi banza, ba abin da zai masa amfani. Ya fito ko? Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, bi ayatin lahi wa liqa'ihi, suka kafirce ma ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, suka kafirce ma maganan haɗuwa da Allah, bas yadda za su mutu su haɗu da Allah ba. Ula'ika ya isu min rahmati, ya ce waɗannan su ne waɗanda sun ɗebe tsammani daga samun rahama Allah, kwata-kwata Allah ba zai ji kansu ba. Allah ka tsare mu. Waɗannan saboda wannan mummunan ɗabi'a tasu da mummunan hali, waɗannan kwata-kwata ba su daga cikin waɗanda za su samu rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ula'ika lahum azabun alim, waɗannan kam su waɗannan mutane suna da wata irin azaba ta Allah wadda take mai tsananin zafi. Allah ka kare mu daga azabar kawa dan halin mu ba. Waɗannan su ne ayoyi. Sharhul kalimat, sharhin kalmomi, kalmomin da za su iya tare mu wajen fahimtar cikakken ma'anar ayoyin. Aka ce awalam yarau, ai yarau ɗin nan yanzuru bi absarihim, ba za su kalli abu ba da idanunsu, fa ya'lamu ai bi qulubihim, sai kuma su gano abubuwa su kuma da zukatansu, su gano yadda za a yi abin da za a ke so, su kalla da ido. Idan ido ya kalla sai ya ɗauki saƙo ya kai ma zuciya, zuciya in ta ji sai ta gamsu. Wani lokaci har za ku ji ana cewa laisal khabaru kal mu'ayana, labari bai yi kaman ka gani da idonka ba. To gani da ido shine zai sa idan idon ya gani sai ya ɗauki labarin ya kai ma zuciya, zuciya sai ta ji ta gamsu saboda ta gani, saboda an gani da abin nan ɗinsu nan. Duba yanzu matasa fa ko neman aure suke, aka kawo hoto su ce kai hoto bai yi, su gani da ido ko suka ce domin wai hoto wani lokaci yana sa akwai wasu waɗanda su hoto na sa su kyau, akwai wanda hoto na sa su muni. Za ka iya ganin mutum a hoto ka gan shi da kyau in kuka haɗu tab, ko kuma ka ga mutum ba kyau a hoto in kuka haɗu ido da ido ka ga da kyau, ka ga da kyau tangaram. To amma ba abin aka ɗauka aka ɗauko shi ba, amma duk da haka mutum ai so yake idon ya gani saboda ya gamsar da zuciya, bai yadda da wannan abin da ya ji labari ba. Domin ko an ɗauko hoto an baka duk sunan shi labari, baka cewa ka gani kaman ka gani da ido, shi yasa mutum zai so ya gani. To haka wasu abubuwan in za a sai da ma mota, za ka sai gida, za a kwana ɗauko hoto a nuna ma, za ka ji zuciyarka dai tana so ta zo dai ta gani da idon nan. Saboda haka idan aka baka abu ka gani, ga alamomi da za su nuna ma ka gani da idonka, amfanin shi shine zuciyar nan ta gamsu. In ta gani, idon nan zai ɗau labarin da ya gani sai ya tura ma zuciya, zuciya ta amsa ko ta karɓa ko ta ki karɓa. Saboda haka Allah ya ba da ayoyi da dalilai da yawa wanda za a iya kalla da ido a lura da su, Dan saboda zuciya ta gamsu, ta san da gaske take yi, ala yaqinin take bauta. To sai kuma sai su rufe idanun su ki kallo. Shi yasa da aka yi magana aka ce walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami. Aka ce wannan balhum adall ulaika humul ghafilun. Aka ce Allah ya yi shukan halitta amma wuta wata irin halitta da yawa abincin wuta ne daga cikin aljanu da mutane. An yi ma wuta shukan wanda za ta ci, ta ci, ta ci, ta ci daga cikin aljanu da mutane. Menene dalili? Aka ce suna da zukata, amma zukatan nan la yafqahuna biha, ba sa gane abu, ko an kwana gaya masu ba sa lura. Walahum a'yunin, ga su da idanu, amma la yubsiruna biha, ba sa kallon gaskiya, ba sa neman gaskiya balle su kalla. Ai gaskiya neman ta ake, shiriya neman ta ake. To wani kwata-kwata ba ruwan shi, bai so ya ji, bai so ya gani, bai so ya yi tunani, gaba ɗaya ya kulle. Walahum adhanun la yasma'una biha, ga su da kunnuwa, amma kunnuwan nan ba sa neman gaskiya da waɗannan kunnuwan nasu. Gaba ɗaya waɗannan manya-manyan gabobin da ake magana, zuciya, idanu, kunnuwa, su ba sa amfani da su wajen neman daidai. Sai aka ce ula'ika kal an'am, waɗannan kaman dabbobin gida suke, mahaukata ne, ba su da tunani, kaman dabba suke, kaman dabba, ba su da hankali, ba su da tunani. Sai aka ce kai waɗannan ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne shagalallu kawai, sun riga sun bar gaba ɗaya, ba su san ma ciwon kansu ba, ba su da abun nan ɗinsu. Daga mutum ya zo yana ta yin wani abu, za ka ga ba dabba ma ta fi shi tunani. Jiya nan ma an tashi karatu na ji wani malami ana magana yake cewa wai wani ya tambaye shi, wai yana so wai ba shi shawara, wai kanwarsu wadda suke kanwashi ta gagari iyayen, ta gagari su mawan, ta gagare su da azumin nan kawai ta tattara kayanta ta ce ita fa ba za ta zauna gidansu a ita sa ta azumi ba, saboda haka ta koma ɗakin saurayinta ta tare gaba ɗaya, yanzu nan take kwana, nan take wuni. Wai shawara suke nema malamin wai ba su shawara abin da za su. To inda mutane na da hankali suna da, amma sai sun gaya wa malami wannan maganar sai shi da yake Kano, Dr. Abdullahi Gadon Kaya ne fa suka rubuta mata takarda, wai yanzu shi ya ba su shawaran wai ya za su yi da wannan yarinya. Ka duba mutane nan gaba dai mutum ya kusa ya zo cikin gida ya ce a gaya mai abin, malami ya gaya mai abin da zai girka. To in ba ka ban abin nan kwanaki haka wani ya rubuta ma wani malami, babban dattijo ne malamin, kuma ka san dai wannan da wuya, dattijo ne, ni mance sunan shi nake, na Gomben nan, Malam Abubakar. Na ya na mako ya rubuto mai takarda, ga takardar fa ya karanta, ya ce to ga wata takarda wani dan uwa ya rubuto mana, wai matar shi ce ta kama shi ta daure shi a kafar gado, ta yi mai dan banzan duka. Kaji Malam Sani, wai malami to malami yanzu malamin shi zai je ya je ke na kwat haka ya rubuto wa malamin, ya ce wai matar shi ce ta kama shi ta daure shi jikin kafar gado, ta yi mai dan banzan duka. To shine da ya samu aka kwance shi, ita kuma ta gudu gidansu. Wai yanzu shine ake neman shawara, wai ya sake ta ko ya riƙe ta haka nan. Malami ya ce to ka riƙe ta. To malam ya ce a saki? Malam Sani ta riƙe gamgam. Hatta gunji Malam Sani ya ba da fatawa, ya ce ya riƙe ta gamgam har ta kashe shi, ya yanka shi, ya kai har ta ya riƙe ta gamgam har ta kai ga ta kashe shi ko ta yanka shi. To yanzu da Allah wannan malami ne zai zo gidanka ya zo ya warware ma wannan matsalan, irin wannan mutum ya sai ya faɗi wannan ya rubuta ya ce wai a ce wai abun nan ne, wai mutum ya kasa. Inda zukatan nan suna da tunani, suna kallon shari'a, suna kallon abu irin wannan, har sai an tambaya a ce wai mutum mata shi, ni na rasa daga kwance yake ko su ma yayi ko mutuwa yayi, matan ta kama shi ta daure jikin kafar gadon, ya tashi ya farka ya ji shi a kafar gado. Ni dai ban san yadda aka kama shi aka daure ba, domin dai shi ya rubuta takarda ce ya rubuta ce matar shi ce ta kama shi ta daure shi jikin kafar gado, sannan kuma ta yi mai dan banzan duka, yana daure a kafar gado. To ina jin makwabta suka shigo suka kwance shi. To yanzu an kwance shi, ta kuma ta gudu ta gidansu. Shine shi kuma ya zo yana bi yana ta, to yanzu yana tambayan malam me zai mata, ya zai mata yanzu. To nan ofisa ya kawo wani, shi gara shi wannan ta ɓaci ne, domin shi matar ce ta fitinai, Ya fita, tana ta fitinan shi, ya fita da gudu, ya ta bi shi waje, ya dawo cikin gida, ta bi shi waje cikin gida, sai an yi faɗa. Ya tashi ya hau katanga zai tsallaka, wai zai gudu, ta jawo shi daga kan katangai. Shine shi kuma da ya ji haushi kawai ya haka da hannu ya ture ta, kawai ta faɗi da wuya kuma ta mutu. Shine ya gudu yanzu ya turo ma ofis, shi ya gudu dai yanzu bai san yadda za a yi ba, ya dai kashe ta, ta mutu. Saboda ya jefar da ita, ya yi fushi, ya banka da ita, ya wurgar da ita, ta faɗi ta ka ta mutu. To kun ji. To kaga daga nan yanzu mutum sai fara tambayan ka nan gaba kenan, ya ce to yanzu matar shi sun yi faɗa, ya zai da ita? Wani ya ce ta gashi tunda dai ga wanda aka yi maduka. To nan gaba kenan sai mutum ya riƙa cewa to bari ya tambayi malamai me zai dafa a gidan shi, me zai yi, ya za su shi da matan, ya za a yi, ya sa ta san wataki, to yanzu ya za a yi da ita, ya za a yi da ita, a ɗauko ta kawo masallaci a yi mata duka. To mutum da ya daɗiye shi, ga ta, ka san ɗakin da ta shiga, ka san ɗakin saurayin da ta tare, a ce kana uba, kana uwa da uba, har da wa, wai duk sun kasa ɗaukan matakin da za su ɗauka akan wannan saurayin da ya riƙe, kuma da ita yarinyar da ta je ta tare a can ɗakin, suna ganin ta ta kwashe kayanta ta tare, nan take kwana, nan take wuni a ɗakin saurayi. Amma kuma yanzu malami suke nema daga Kano ya kawo masu mafitan yadda za su yi da saurayin da yarinya. Inda akwai zukata masu gane, masu tunani, suna gane abin nan, har ma mutum zai wannan magana, je tambayi malami ya ce wai ya zai da ita, ya zai da diyar shi, ta tare ɗakin saurayi da azumi, ta ce ita ba za ta yi azumi ba, ta koma ɗakin saurayi, nan take kwana, nan take wuni. To saboda haka zukata ne sun riga sun bushe, sun koma ba sa ma gane wani abu da aka sani na shari'a, ba sa gane. A ta gaya ma mutane ba sa ma saurari abin da ake gaya musu. Munhamikun. Allah ka ba mu mafita. Saboda haka zukata suna nan, in ba a tunani da su haka za a yi ta magana, a yi ta magana abin nan ba. Ita kanta kalmar shahada sai da aka zo da aka kawo abubuwa guda 10, Ibn Abdul Wahhab ya kawo guda 10, da ya faɗi na 10 na ƙarshe sai ya ce idan mutane suka yi ma addini, suka yi ma ita kalman abin da take faɗi, suka yi ma addini riƙon sakainan kashi, mutum ba ruwan shi, baya tunani, baya kallo da zuciya, baya kallo da idanu, baya saurare da kunne, gaba ɗaya shi abin da ya sani kawai ya ci abinci, ya sha, ya bacci kamar dabba. Wannan kalmar shahadan da kanta za ta fita daga jikin shi gaba ɗaya, ta rubu da shi, ta bar shi, ba ta zama nan wurin. Kalmar shahada ba ta zama wurin wannan halakakken, irin wannan halakakken da baya tunani da zuciya, baya tunani da ido, baya tunani da kunne ya ji gaskiya. Kalmar shahada ba ta zama nan wurin, ta fita take da kanta ta tafiyarta. Saboda haka ya fita daga cikin addini. Wannan shine abun nan ɗinsu. Saboda haka dole ne ya zama ana wannan. Thumma yu'iduhu, ai sharhul kalimat muke ko, ay yubdi'ul khalqa, ay kaifa yakhluqul makhluq iftida'an, yanda yake halitta abun halitta tun farko. Thumma yu'iduhu, sannan ya maida shi, ay thumma huwa ta'ala yu'iduhu ba'da bad'ihi wa ifna'ihi, bayan ya fara da ya kare yanzu yu'iduhu kuma zai ƙara maida shi, li'anna al-i'adata ahwanu min al-bad'i, domin a ce ma kayi abu ka sake yi ai yafi sauƙi akan sadda ka fara yi farko, balle kuma Allah komai ma wurin shi mai sauƙi ne. Wa qad ba da wa afna, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya fara halitta kuma ya karar da halittan nan, fa huwa bid-darurati qadirun 'ala al-i'ada, dan haka abu ne ko shakka babu, babu wani tantama, yana da cikakken iko akan dawo da wannan halitta. Inna zalika, yin haka, ai innal khalqa al-awwal wa thani, halitta ta farko da ta biyun, wa huwa al-i'ada, shine dawo da halittan nan, wannan 'ala Allah yasir, abu ne wanda yake mai sauƙi ga Allah tabaraka wa ta'ala, ai sahalul la su'bata fihi, abu ne mai sauƙi, babu wani wahala a cikin yin shi. Fa kaifa idan yunkiru al-mushrikina ko yankiru al-mushrikuna al-ba'tha, to yaya kuwa idan har akwai wannan tunani mushrikai suke musun za a mutu a tashi, in dai sun yadda Allah shi ya halitta su bai koya wurin kowa ba, to kuma ya sake yi shine wahala. To da haka abun nan ne, ai yau ko a duniya ne, idan yanzu a ce maka injiniya ya zo ana gini, ya sa a gina wani abu, ya zo gobe da safe ya ga masu ginin nan ba su yi ba, ya ɗauki wannan ɗan tsinken ya caccaka a nan wurin, ya ce daga nan zuwa nan a rushe. Kai da ake ma ginin sai ka ce a'a kada a rushe saboda ina shakkan ba za ku iya mai da irin shi ba, ya gaya ma injiniya wannan. A ga wannan a hankali ma ba zai yi ba, haka ne ko? Ce a'a, yaya mu da muka yi abu za so muke ma mu yi wanda ya fi shi kyau, yaya abin da muka yi ka ce ba za mu iya yi ba, da waye na farkon?
Ai za mu yi maka ma wanda ya fi ne, tun da kaga ya sassoke wurin nan, ya ɗauki chalk ɗin shi ya sassoke, ya ce daga nan zuwa nan duk su cire shi, bai yi ba. Kuma sai a tunanin ba za su ƙara maimaito shi ba. Ai kaga daga nan ma za ka tunani abin nan ɗinsu. To wannan faɗan adam kenan, wanda zai iya samun illa, zai iya samun kwakwalwar shi ta burkuce ma da abun nan ba. In Allah ya ga dama, yanzu yanzu nan zai ɗimauta mutum, ko kana duniyan ko kana lahira. Ku duba karatun da na gaya muku misalin nan jiya, wata yarinya ta rubuto mana takarda nan, ta ce wai ita ce ta yi mafarki, amma da ta yi mafarki yanzu fassara mafarki take so. Na ce ni ban iya fassara mafarki ba, amma dai mafarkinta bai da kyau, saboda cewa ta yi mafarki kiyama ta tashi, an zo kiyama, ga wuta ga aljanna, amma fa ita an bata littafinta ta hannun hagu, da ƙarfi ma aka cusa mata ta baya. Aka karanta alaran mako, ta ce haka abin ya faru, an yi hisabi, ita an bata littafin ta hannun hagu, ta ƙi ansa, an cuso mata shi ta baya ma da tsiya ta ansa, min wara'i zahriha. Haka ta rubuto takardar jiya. Na ce to wannan ban san fassarar mafarki ba, amma yana da alaƙa da irin mafarkin da Abdullahi dan Umar ya yi. Abdullahi dan Umar ya yi mafarki an kama shi za a kai shi wuta. Ana tafiya aka gamu da wani mala'ika ya tare, ya ce Abdullahi dan Umar ne, Abdullahi dan Umar ne, kada ka ji tsoro, kada ka firgita. Sai aka bas shi ba kai shi ba. Da safe hankalin shi ya tashi saboda ya ga dai yayi mafarkin za a kai shi wuta. Saboda haka kawai sai ya tafi gidan yar uwarsa Hafsa radiyallahu anha, ya je ya bata labari. Ta ce kai, wannan fassarar mafarkin sai manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya zo sai ya ce Abdullahi dan Umar ne, ina ma da yana qiyamul laili kuma. Saboda haka da ya ji haka sai ya ga ashe wata illa ce ta sa yayi wannan irin mafarkin, kenan baya qiyamul laili. Ya ce daga nan da ya fara qiyamul laili bai ƙara bari ba, bai barin qiyamul laili. To kaga irin wannan mafarkin ya kamata mutum ya tsaya ya duba ya ga me ya kamata yi. Na ba su misali, na ce Sheikh Dr. Bashir Abdullahi wannan Aliyu Kano ya ba da irin wannan misalin guda biyu na wanda suka ga abu cikin mafarki, abin ya tada masa da hankali. Ya ce na ɗaya, akwai wani wanda yake shi baya ji, tantiri ne, ba ruwan shi, bai bin ka'ida, bai bin shari'a, bai bin abin da ya ga dama yake yi, bai sallah, baya abin nan. Ran nan ya kwanta bacci kailula daga bayan azuhur zuwa sallar la'asar, bai fi daga ƙarfe 3 kusan minti 15 ya yi bacci. Da ya baccin nan sai ya mafarki gashi kiyama ta tashi. Da ta tashi kiyaman nan, shi sai aka yanke mai hukunci za a kai shi wuta, zai shekara 100 a wuta. Ya gani a cikin mafarki za a kai shi abin nan, za a kai shi a wuta ya shekara 100, kuma aka kai shi wutan. A cikin wannan baccin da yake yi sai da ya shekara 100 kuma a wutan, ya ji masifar da bai taba ji ba a cikin wannan baccin. A cikin minti 15 an kai shi wutan ya yi shekara 100. Saboda wannan masifan da ya tashi daga bacci, daga nan sai tashi ya haukace kawai saboda masifar da ya ji. Sai da ya wata 6 a haukace, ya haukace gaba ɗaya. Sannan daga baya bayan wata 6 kuma Allah ya dawo mai da hankalin shi, ya dawo daidai. To daga nan fa sai ya koma daidai, ya kama bin Allah. Ya ce ai ya ga masifar da tun da yake bai taba gani ba, amma sai da ya wata 6 a haukace saboda masifar da ya gani. Ya fito ko? Sannan kuma ya ƙara bada wani wurin, ya ce akwai wani shi kuma baya yin azumin ranar Litinin, baya yin azumin ranar Alhamis. Idan mutane na yi kawai ta ci iya ta cin abincin shi, ya riƙe masa dariya masu kullum azumi. Ran nan shi ma sai ya mafarki gashi an zo lahira, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani wuri, gida mai faɗi, gashi an shirya abinci a ciki, kowane irin kalan abinci. Sai kawai sai ya ce ma mutanen da suke zaune tare da shi, ya ce ku taso mu je mu yi buɗe baki mu ci abinci a cikin nan wurin. Sai shi wannan ya yunkura zai taso, sai ya ce a ban da kai, ai kai baka yin azumin ranar Alhamis, baka azumin ranar Litinin, to ya za ka biyo mu cikin kai gandai ne, kai baka azumi, ya za ka biyo mu? Shi ma daga nan da ya farka ya ce to ashe ko akwai masifa. Daga nan bai ƙara barin wannan abu nan ɗin ba. Saboda haka akwai wanda za su yi mafarki a masu ishara, a nuna masu. Magabata da yawa, idan mutum ya duba cikin Hadil a wannan ba cikin littafin Ibn al-Qayyim ar-Ruh, zai ga misalai da yawa waɗanda suke ganin abu a mafarki kuma haka ne. An faɗi wani bawan Allah ya yi mafarki ma sun haɗu da wani daga cikin malaman garin, yana ba shi labari, yana ce mai ga inda muka samu aljanna, ga matsayin mu, kai ma ga matsayinka. Shi yana bacci ya gan shi a mafarki, sai ya farka, ya san ai wane bai mutu ba. Da ya farka yanzu kawai sai ya ga ana ce mashi ai dama ana so a tada ka ne saboda yanzu aka wuce da gawawa ne za ka kai shi makabarta ko za ka samu zuwa jana'iza, ya mutu. Ci aiko yanzu na gama ganin shi a mafarki, ka yana bani labari. Ka ce to ya mutu ne. Sannan har ran shi ya je can, Ya ba da labari, ya zo ya ba shi labari. Ya fito ko? Yana nan cikin hadil abun nan ba, cikin Arro na Ibn al-Qayyim, dan mutum ya duba zai ga abubuwan ban mamaki da yawa. Saboda haka idan mutum yana mafarki ya ga irin waɗannan, sannan kuma an gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba mu san fassara mafarki ba, ya gaya mana yadda za mu yi. Yace idan muka yi mafarki wanda ya burge mu, ya ba mu sha'awa, to wannan mafarkin to zai mala'iku ne suka gaya mana, sai ai mana, sai albishir, mutum ya gaya ma wanda yake so, kuma mutum ya addu'a Allah ya tabbatar da shi. Idan kuma mutum ya yi mummunan mafarki, to kuma wannan zai iya yi wa yaye ne na shaidan. To kuma wani zaka iya ganin shi kamar mummunan ne, watakila an ɗauka ne don a yi ma wa'azi, kamar yadda aka yi ma wannan wa'azi. Sai dai mutane ba wa'azin suke ji ba. A masallacin Juma'a wata rana muna karatu, ina firi kuduba, aka zo gab da sallah ne, aka yi maganan wata yarinya, aka ce babanta ya so mata turmin zane, ya ce mata ga turmin zane ya so ta ɗinka, sai ya ce kawo in kai inda za a ɗinka maki. Ta ce a'a baba, tana da telan da za ta ba. Ya ce kada fa ku je ku irin ɗinkin nan matsatse da wani abun nan ba. Ta ce a'a, za a yi wanda ya dace. Ta koje ta yi ɗinkin ta yadda ta ga dama, mai matsewa, ta kawo ɗinkin, ya ga ɗinkin, ya ce yanzu wannan shi za ki sa? Ya ce ba za ki sa wannan ɗinkin ba, kada ki sa, ko gwada shi kada ki. Tunda dai na gaya maki zan kai maki, yanzu zan fita zan so sabuwar atamfa in sau maki wata, wannan kakki sa, ko gwadawa kakki. Da ya fita sai ta ce ya za a yi ta ɗinki ko gwadawa ba za ta yi ba, ta yadda dai ba za, amma dai wallahi sai ta gwada. Da ta gwada ba ta cire shi ba, sai ta fara zazzaɓi. Yana inda yake ya so ma turmin ya dawo, sai kawai aka zo aka ce mai ta mutu. Me ya faru? Aka ce to mu dai mun rabe da ita dai, ta sa kayan nan da kace kar ta sa, ta gwada. Kama kayan yanzu aka yi ƙoƙari da kyar aka cire su, ta yi daga nan ta fara zazzaɓi. Ce to na ce kada ta sa, ni na san wannan kayan za su fusatar da Allah, na ce kada ta sa. To shikenan, aka yi jana'iza, aka yi ta makabarta. Da daddare sai kawai ya ji ta, ya ga wuta na kama ta, tana wayyo baba, wayyo baba, wayyo baba. Sai ya kai hannun shi kamar ya bankaɗe ta. Da safe da ya tashi, hannun tun daga nan hannun ya sabule da wuta. To sai a bar sauran kuma daga nan. Wannan aikace ne waɗanda aka gaya mana suna nan a cikin nan a masallacin Juma'a aka zo gaya mana ga abin da ya faru. Saboda haka mu ji, ba wasa da Allah, ba wasa da Allah. Matsalolin da muke samu yanzu ba wani abu ya haifar mana da su ba, wasa muke da Allah. An gaya mana hanyar da ya kamata mu bi mu koma wurin Allah, mun ki. Kowa yana abin da ya ga dama. To duk wanda ya abin da ya ga dama ko a duniya ne, sai kuma ya ga abin da bai so. In ka miƙe ƙafa sai ka ga abin da baka so. Innal hawana minal hawa quli basmuhu fa idza hawaita faqad laqita hawanan. An ce son rai asalinsa daga hawan ne, cire nunun din akai, hawa daga hawan ne, hawan wulaƙanta. Yace duk sadda mutum ya bi son ran shi, faqad laqita hawanan, to ka gamu da tozarci kuwa. In dai ka bi son ranka ka bin abin da Allah ya ce, to ka jira tozarci zai zo, ko ba jima ko ba daɗe, tozarci na nan zuwa. Sau da haka mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, sai mu samu zaman lafiya, sai mu rayu rayuwa ragadan cikin jin daɗi da walwala da abin nan ba. Yanzu kowa hankalin shi a tashe yake, domin kana cikin gida baka sha ba, kana kan hanya baka sha ba, kana ina baka sha ba. Ran nan a masallacin Juma'a da aka ga mana rigasa shiga aka riƙa yi gida gida, ana nuna gidajen, ana ɗaukar mutane ɗai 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 kawai. Kana kwance a cikin gida sai dai a buga ballo a kama ka ɗauke kawai tafi da kai cikin gida, mutum yana kwance. Akwai wanda ya gaya man cewa daga 12 ta yi a inda suke, to ba mai ƙara bacci daga nan, dole sai dai kawai kowa ya tsaya a ta gadi kawai. Kowa suna nan suna tunanin, dan ana tunanin za su shiga nan gidan ko za su shiga nan gidan, dole kowa ya tashi zanne kawai, in an ji a fashe da ihu ko a ta gudu, ba bacci. To yau abin da ya sa wannan ɗabi'a ta bacci ka daina shi, ai kai ma ka san ba san gaya ma ba, sai ma ka faɗi abin da zai biyo baya ba. In ka zauna cikin gida abin nan ne, in ka zauna cikin abin nan ba masifa ne. Na ga wani ran yana ba da wani misali, yake cewa yayin da masu kuɗi suka riƙe kuɗi, suka hana, suka ƙi taimakon bayan Allah, suka riƙe arzikin ƙasa, to in dai talaka na farke yunwa ta hana shi bacci, to kai ma sai ka zama farke kuma ba za ka yi bacci ba, kai da ka riƙe kuɗin. Talakawa sun farka, yunwa ta hana su bacci, to kai kuma dole kai maka kwana a farke kana gadin kayanka, ko ba ka ba ne? In talaka na, in yunwa ta hana talaka bacci, ya kwana yana yunwa ta hana shi bacci, kai ma mai kuɗi sai ka kasa bacci.
Ya ba da misalai da yawa. Ya ce lokacin da ka samu kuɗi, talaka shi bai da komi, abin da zai ci ma babu, to yanzu tsoron shi kake ji kada ya faɗo ma ya ƙwace ma. Saboda haka in ka tashi za ka yi gida mai kyau, dole sai ka yi doguwar katanga, ka sa bab waya, ka sa electrical abun nan ba, kada wutar lantarki kada ta kama gidan da ka yi da kyau don mutane su gani. Yanzu kuma ka yi doguwar katanga ta rufe shi, ba ganin fuskar. Ka yi ado nan, ka sa nan, ka sa nan, to ba wanda zai ga kyan gidan sai wanda ya shigo. Amma katanga ta tare gidan. Don ko ɗabi'a mutum da son samu ne ya gida ma ba katanga, ya yi da kyau yadda kowa in zai wuce ma zai gani. To yanzu ka yi doguwar katanga wadda ba a iya abin nan ɗinta, ka je can sama ka sa waya, ka sa wuta, ka sa abu. Idan itace ya faɗo ko wani abu da daddare iska ya kaɗo shi ko leda ta taso, ka tashi tsaye ka nemo kayan. In kana da bindiga ko kana da kwari da ka nemo ka riƙe, za su zo. Daga nan ka kasa bacci. In leda ce ta motsa, ka fito ka duba. Ka aje manya-manyan motoci, ka sa security don kada ɓarawo ya zo. Idan karnuka suka je suna wasa, suka yi tsalle suka taɓa security, suwara wa wa, ka ce sun zo, waye ya zo taɓa mota, sai ka taso ka zo duba motarka. Na haka yaushe za ka yi bacci kai ma? Idan ka kwanta ka tashi ka kai ƙarfe 2 ba ka yi bacci ba, ƙarfe 5 ba ka yi bacci ba na safe, to kuma dole ka tashi kuma ka tafi inda kake sarrafa kuɗin, ka tsare wurin, kuma ka tafi can, dan in baka ba su ma nan za su kwashe ma. Da rana sai ka tafi gadin dukiyan, da daddare kai gadi a gida, da rana ka tafi kai gadin dukiya a da rana kuma kada wanda ba su da shin nan da suke farke sun kwana yunwa ta hana su su sace ma kuma na can wurin. To ga mai wurin jin daɗi daga nan. To shi ba aya ya kawo ba, amma kai auna ka gani, ka gani ya za a yi. To haka fa ake yanzu. Leda wannan za ta tashi ta hana mutum bacci. Leda yanzu ita zo ta samu leda, iska yana kaɗa ta a jikin katanga tana fa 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 fa. Haba malam, daga nan mutum ko yana cikin ɗaki kawai yayi mutuwan tsaye ne ko mutuwan kwance a ciki, amma yana nan yana ta mutsu mutsu bai iya bacci. Ce gashi nan kada ya fita kuma su yi wuf da mutum, ka bari su shigo tsiya, ka fita kuma tsiya. To da sai mutum ya tashi sai ya kwana da safe kawai sai duba ya ga ashe leda ce. In ba ya sa'a ba ma da safen sai an mai rakiya daidai inda ya ji motsin, sai an raka shi ya je ya gano menene. To da an saki Allah shikenan masifa ko ta ina, dan abin da ka rena masa ya baka tsoro. Kyankyaso yana iya ruɗa mutum yanzu. Wallahi aka samu kyankyaso ya shige cikin ɗaki yanzu ya dinga motsi ko ta ina, sai ka fara kwanci ya tsalle ya jira can wurin. Haba malam, kuma baka gan shi ba balle bera da ai sai gudu, sai gudu. To an riga an abun nan ba daidai da ƙananan halitta yanzu irin tsoron da muke masu ba irin tsoron da muke masu ba ne a da, balle kuma 'yan adam 'yan uwanmu, inda muke tsoron 'yan adam 'yan uwanmu yanzu ko Allah ba ma jin tsoro kama haka nan. To aka ga mun saki Allah ne. Allah ka ba mu mafita. Saboda haka ku koma kowa ya tsaya ya kalla. Qul siru fil ardi, ka gaya masu ai qul ya rasulana liqaumikal mukaththibin, ka ce ma mutanenka masu ƙaryata waɗannan almukaththibina bil ba'thi, wanda suke ƙaryata cewa in an mutu za a tashi, siru fil ardi, ku tafi cikin ƙasa, fanzuru kaifa ay ba da al khalq, ku duba ku je ku gani yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fara halitta, wa ansha'ahu, ya halitta shi. Tastadilluna bidhalika ala qudratihi ala al ba'th al akhar, wannan da shi za ku kafa hujja ku gano lallai dai wannan za ku fahimci Allah yana da iko akan tashi na ƙarshe wanda za a yi. Thumma Allahu yunshi'u ay annash'ata al-akhirah, sannan Allah shine yake da iko yayi halitta ya raya mutane kuma a tashi na ƙarshe. Ayyuhu nas ba'da mautihim, Allah shine zai tada mutane bayan sun mutu. Wa huwa al-ba'th al-akhar, shine tashi na ƙarshe, alladhi ankarahu al-jahilun, wanda jahilai ke musu. In ba jahili ba, ba wanda ke musun cewa in an mutu za a tashi, sai dai jahili. To shi ko jahili ba a sa shi cikin lissafi. Wani ma jahilin ne ya san shi jahili ne, wani ko jahili ne bai ma san shi jahilin ba ne, shi murakkabi ne, la yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba sannan kuma bai ma san bai sanin ba. To wannan shine muntahal musiba, wannan ko ba a sa shi lissafi. Wa ilaihi tuqlabun, kuma zuwa ga Allah ake maida ku, ay turja'una ilaihi, za a maida ku ne wurin Allah, la ila ghairihi, ba zuwa ga waninsa ba, gaba ɗaya wurin Allah za a maida ku. La ila ghairihi ahya, kuma sannan kuna raye, kama kuntum, ai kaman yanda kuke da can. Fa yuhasibukum, sai Allah ya maku hisabi, wa yujziyakum bi amalikum, wa yujzikum bi amalikum, sannan ya saka maku da ayyukan da kuka aikata. Aljaza'u min jinsil amal, alhasanatu ay bi khairin minha, abin da kuka aikata mai kyau to a biya ku da abin da ma yafi naku aikin. Wasayyi'a bi mithliha, Sannan mummuna aiki shi ko daidai da shi, ba a ƙara ma mutum. Ai jaza'an adilan, wannan sakamako ne na adalci. Allah shi yafi kowa adalci. Wama antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama. Ku sani ya jama'a, ba ku isa fa ku rinjayi Allah ba a nan ƙasa ko a sama. Ai bi ghalibina wala bi fa'itina, ba ku iya rinjaya shi a ce zai ce ayi ku ci a ce kun gagare shi. Wala fa'itina bil hurub, ko ku guje shi idan ya ce ku yi ku ruga ku je wani wuri, ba za ku iya ba. Shi yasa wani ya ce in kana so ka saba ma Allah, kana da daman ka yi, amma da sharaɗi ka ɗauki waɗannan shawarwarin. Na farko dai, ka fita daga kan doron ƙasar shi gaba ɗaya, ka fita, kar ka zauna mashi cikin ƙasa, sannan kuma kar ka zauna mashi a cikin runhwar shi ta sama da aka yi. Ka nemi wani wuri inda ba nashi ba, ka tafi can ka saba masa. Sannan kar ka ƙara cin arzikinsa, duk wani abu nashi ka ban mai kayan shi tukunna. Ku yi tawaye, kai tawaye, ka ce ka ban mai kayan shi, ba ka ƙara taɓawa. Farko iska ma ba za ka ƙara shaƙar lumfashin kayan iskan shi ba, ka ban mai kayan shi, ka fita daga ƙasarsa, mallakarsa, sannan kuma ka ban mai kayan shi, kaka ƙara taɓa wani abu. Sannan kuma ka ce lallai ba za ka mutu ba ma, in an zo mutuwa ba a isa a ɗauki ranka ba. Sannan in an ɗau ran naka kuma ka ce ba a isa ta da ka a gaban shi ba. Duk in kana da wannan, kuma ba a da ikon a kai ka wuta in ka saba ko ai ma azaba ta kabari, ka ce duk wannan ba zai yiwu ba. In haka kana da wannan ikon, yi abin da ka ga dama kawai, kai yadda kake so, ka aikata abin da ka ga dama. In kau ba haka ba, to ka sani kai abdun ne mamlukun la taqdiru ala shay, kai bawa ne, mallakar ka akai, baka da iko akan komi. Abinda za ka yi ka zauna lafiya, ta'a, sam'an wa ta'a, kawai ka ji kai da'a. In haka kake to kai wannan, in ko ba haka ba to ka dauna farkon. Saboda haka ba a iya rinjaya Allah. Fa inna Allah ghalibukum. Ku sani ya jama'a, ana gaya mana Allah sai ya rinjayi kowa, komin ƙarfin mutum Allah sai ya danne shi wata rana, komin tsiye shi, duk yadda zai yi sai ya isa gaban Allah, huntu, ba riga, ba takalmi, ba kaciya, ba ya riƙe da komi a hannun, sannan ne za a tsitse shi a tsare shi ranar. Ba wanda zai gagari Allah, kawai lokaci ne bai yi ba. Idan kaga ya ƙyale ka kana fangan fangan, barin ka ne, lokaci bai barar da ka shiga hannu, rannan zaka gane cewa baka da iko. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Sannan kuma ku ji ranan da ta ɓaci, idan alaƙan mutum ta ɓaci tsakanin shi da Allah, to ka sani fa ba wani wanda zai kuma jibinci al'amarinka ko kuma ya taimake ka. Ku duba nan da muka yi magana nan, muna ba da misali, in aka tada yan wuta, za a face masu ne: ushurul ladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahaduhum ila siratil jahim. Yace ku tara waɗanda suka yi zalunci, wanda suka haɗa Allah da wani kenan, da abokan yin su, ku tattaro su gaba ɗaya, mazan su da matan su, ku nuna masu hanyar wuta, ku ce ga ta nan, su kama hanya su bi wuta kawai, su tafi wuta, su kama hanya su tafi. Aka ce haka za a tattara mutane gaba ɗayansu, ga su maza da mata, a ce ku tafi wuta, ba wanda ya isa ya tsaya ce ba zai je ba. Aka ce suna cikin tafiya sai a ce waqifuhum, ku tsaida su, innahum mas'ulun, bari a tambaye su, malakum la tanasarun, me yasa ba za ku nemi taimakon wani ya ce kar ku je wuta ba? Ku ina wani wanda za ku iya kira, ku kira. Me yasa ba ku neman taimakon wani wanda zai ce kar ku shiga wuta? Sai Allah da kanshi ya ce bal humul yawma mustaslimun, yau miƙa wuya suke, ba wanda ya isa yi musu. Ku duba, za a kai mutum wuta amma bai ce ba za ya ba, dole kama hanya. Mustaslimun, kowa ya miƙa wuya kawai ya tafi sai yadda aka ce. Amma nan an ce a yanki, to gashi can yanzu. Saboda haka ba wanda zai gagari Allah tabaraka wa ta'ala. In aka rasa Allah kuma ba wanda za a samu ya tsaya mutum. Min waliyin kenan wala nasir, ay laysa lakum min waliyin yatawallakum, ba ku da wani masoyi da zai jibince ku, wala nasirin yansurukum min Allah ta'ala, ko wani mai taimako da zai taimake ku daga Allah, babu shi. Ay ya'isu min rahmati, waɗannan sun ɗebe tsammani domin su ‘yan tawaye ne, an gaya masu ga abin da ya kamata su yi sun ƙi, saboda haka sun riga ma sun ɗebe tsammani daga shiga aljanna. Ay min dukhulil janna, sun ɗebe tsammani daga shiga aljanna, li'annahum kafiruna a'zamu kufrin, domin su sun yi kafirci mafi girman kafirci. Wa huwa takdhibu bil qur'ani wal ba'th al akhar, shine sun ƙaryata alqur'ani kuma sun ƙaryata za a mutu a tashi. Ko yanzu da mutane ake cewa su yi aiki, ga aikin da mutum zai ya tsira a lahira, ga bauta iri kaza in kai za ka samu kaza, ga bauta iri kaza an yi mutane suka ƙi, ai ba su yadda za a mutu a tashi ba ne. Mutumin da ya san za a mutu zai samu sakamako, ya tabbatar zai mutu, za a tsare shi gaban Allah, ya tashi ba takalmi, ba riga, ba komi, ba ko da ruwa ba zai riƙe ba. Baya yiwuwa wanda ya yadda da wannan da gaske yadda ya je wannan wurin kuma bai da komi.
Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Haka aka ce ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine mutum ya je can da abun nan ba. Abu Darda ya zo aikin Makka wata rana, ya kira mutane ya ce, jama'a ku taru in gaya maku gaskiya daga ɗan uwanku mai faɗin gaskiya ba cuta a ciki. Ya ce yanzu ɗayanku in ya yadda zai yi tafiya, ya san zai yi tafiya gobe, yakan ɗauki guzuri ko ba zai ɗauki guzuri ba? Kowa ya ce za a ɗauki guzuri. In dai mutum ya tabbatar gobe kana da tafiya a gabanka, za ka bar ƙasarka ka tafi wata duniya, dole ka nemi guzuri. In ko ka je airport ko ka mance guzurin nan, wallahi sai ka dawo. Ina gaya muku, in baka dawo ba sai ka yi aike. Nan muka tashi tafiya za mu je aikin haji. Dr. Sheikh Malam Isaac Yunus, kawai sai da muka je airport, muna can za a ɗauke mu daga na kai airport, kawai aka duba shi ya baro passport da kayan tafiya. Ya ce ina malam ba tafiya, malam Usman ba tafiya. Na ce ya aka? Ce to na baro passport da kayan aiki. Na ce ba tafiya, ai mu jira ka kawai nan a kwashi wanda za a kwasa, a bar mu nan muna jiran ka. Sai da aka ɗaukai su masu aikin sun shigar da mu cikin wannan wurin da ake rufewa, kuma wallahi sai da aka fito da shi, aka ɗauko motar wurin, aka zo gida da shi, aka ɗauki wannan abu. Na ce oh, yanzu fa kaga to yanzu aje mutum ya bari ya tafi lahira haka nan. Yanzu nan fa wani wuri ne da in an ga dama duka formality ne fa na ɗan adam, in an ga dama sai a canza abin kuma a yadda a yayu. Amma lahira radda ka je ba komi, kana ganin ya za a yi? Kuma shi ba a dawowa. Baka isa ka ce a baka ka dawo ba, baka isa ka aiko a zo a yi ma wani abu ba. Saboda haka shine guzurin wanda suka yadda da wannan sukan yi guzuri, su ɗauki guzuri. Ya gaya ma mutane, kun yadda wanda duk zai tafiya zai yi guzuri? Suka ce eh. Ya ce to wallahi kowa ya yi guzuri don zuwa lahira. Tafiya ce ita ba a ma dawowa, kuma duk guzurin da ka ɗauka in aka tafi lahira yau ya tabbata lahira za a, wallahi sai ka rena guzurin nan, sai ka ga da ka gane da ka ƙara shi fiye da haka. Ba wanda zai tafi lahira da guzurin ma sai ya yi nadama, da ya sani da ya ƙara guzurin nan. Safarun ne ɗawilun wa zadi la yuballighuni. Haka Abu Huraira ya ce yana kan tabarman mutuwa, khalifa ya zo gaishe shi, ya ce ina roƙon Allah ya baka lafiya. Ya ce shi ba maganar lafiya yake ba yau, ya san yau ba zai tashi ba, zai je ya haɗu da 'yan uwa, sai dai masifan shine zai tafi ya haɗu da 'yan uwa, tafiyar da ba a dawowa, wa zadi la yuballighuni, guzuri na ba zai ishe ni ba. Saboda haka kowa ya san wannan, kowa in ma mutum zai ɗauka ya ɗauka, in ma ba za a ɗauka ba a bashi da zai zo kanka ka gane, ko da ya zo kanki za ki gane. A lokacin nan kuma fatal awan, dama ta riga ta sulle, ba wata dama da mutum zai samu bayan ya riga ya ga mala'ikan mutuwa, abu ya ƙare. Don haka wannan shine abun nan ɗinsu. Don haka shine nan aka ba mu labarin wannan. Saboda haka nan ake magana wanda ya da lahira zai mutu zai tashi, zaka ga dole zaka ga yana aiki. Wanda kaga yayi watsi da maganan aiki ko wani abu, bai yadda zai mutu a tada shi ba. Ma'anar ayat, ma'anan waɗannan ayoyi, ma zala siyaqu fi taqriri usuluddin, har yanzu jerin magana bai gushe ba, ana tabbatar mana maganan tushen addini. Shi yasa za ku ga har wasu sun yi littattafai malamai su ce usuluddin, domin dole ne mutum sai ya yarda da wannan a cikin zuciya. Al-usuluddin wanda a nan shine at-tauhid wan nubuwwati wal ba'th, shine wannan, shine addini, tauhidi, annabtaka da yadda da in an mutu kuma za a tashi. Wa qad qarrarat al-ayatu sabiqa, ayoyi waɗanda suka riga suka wuce sun tabbatar mana sun usulai tauhid wan nubuwatil muhammadiyya, sun tabbatar mana da abu biyu. Usulai tauhid sun tabbatar da wannan usuli na tushen tauhidi, wan nubuwatil muhammadiyya, da kuma tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa fi hadhihi al-ayat, to a waɗannan na gaban, waɗannan an gaya mana da tauhidi da cewa lalle manzon Allah manzon Allah ne. Waɗannan ayoyinmu na gaba waɗanda ke gaban mu su kuma taqrirul aslu thalith, su za su tabbatar mana da wannan tushen na uku wanda ginshiki ne shi ma, shine wa huwal ba'thu, shine za a mutu kuma za a tashi, wal jaza, sannan kuma za a anshi sakamako fi daril akhirah, a gidan lahira. Shine wannan wanda ya san waɗannan kuma za ga ya dage yana aiki, ya san mahma talal layl fala budda min tulu'il fajri, wa mahma tala al-umru fala budda min dukhulil qabri. Ya san duk yadda dare ya tsawo wata rana gari zai waye, duk yadda shekaru suka yi tsawo ya san wata rana dole sai ya shiga kabari. Ya man bi dunyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, fal maut ya'ti fuj'atan wal qabru sunduqul amal. Ya man, ya wanda ya shagaltu ya da duniyan nan, Sannan yana gurace gurace. Ka sani mutuwa za ta zo ma ne sadda baka shirya ba, bisa auke sadda baka tsammani. Kuma kabari shine akwatin aiki. In ka riga ka shiga kabari, magana ta kare. Idal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih, wala khaira fi man kana lillahi asiya. Yace idan mutum ba ya wayi gari ba ne ya samu kanshi ne ma Allah biyayya, ya nema Allah ta'a, to zai dinga juyawa ne tsirara ake ganin shi a shari'a. Ko da yana cikin mutane da kaya da wane ne, ya ce shi yana da rufin asiri, yana da kaza, a idon shari'a tsirara mutum yake. Yake cewa wala khaira fi man kana wa khairu libasul mar, mafi alkhairin rufin asirin da mutum zai sa ko abun nan ne shine ta'atu rabbih, shine yi ma Allah tabaraka wa ta'ala biyayya, mutum ya samu kanshi ne ma Allah ta'a. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, babu alkhairi ga wanda yake kullun saban Allah kawai yake. Nan dai mutum kullun saban Allah yake, to babu alkhairi. An ce kullun ka auna kwanakinka, mafi alkhairin kwana a wurinka shine kwanan da ka fi bauta Allah ciki. Mafi sharrin kwana shine kwanan da ka saba ma Allah ciki. Don haka idan ka auna jiya bata kai yau ba, ka auna yau bata fi jiyanka ba, to kayi asara. Duk da haka nan kayi asaran wancan jiyan. To balle kuma mutum mai da yake ta bandan bandan ko da yaushe ya fito ko. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Qala ta'ala awalam yarau, ba su gani ba ne nan al-istifhamu nan ƙasa lil inkari, wannan tambayan dan inkari ne, wa tawbih lahum ala adami istimali uqulihim, ana zargin mutane akan rashin amfani da hankalinsu. Idh yankuruna al-ba'th wa amamahum aysuwarun minhu, domin suna musun tashin alkiyama, za a mutu a tada su, kuma gashi na a gaban su suna ganin abubuwa da yawa wanda ke nuna masu haka, dalla alaihi, wanda suke nuna masu haka. Fa huwa yabtadi'u thimar, za ku ga Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da 'ya'yan itace akan itace, fataha ya su ga abun ya rayu ya tashi, thumma tafna, sannan su kare, thumma ya'iduha abadan, sannan ya ƙara dawo da abun kuma daga nan. Wa yakhluqul mar'a, sannan kuma Allah yakan halitta mutum, thumma yumituhu, sannan ya kashe mutum din, bada an yakhluqa minhu waladan, bayan shi ma an haiho ɗa daga gare shi, min alwaladi waladan, daga ɗan ma kuma a haihu wani ɗa. Ai wannan zai sa gane kwai mutum ya tunsafa kakan shi na huɗu ko na sama, sai ga duk ba su nan, daga wancan aka samu wannan, daga wancan aka samu wannan, daga wannan, kuma har yanzu waɗancan da suka wuce ba su dawo ba, ke nuna kenan za a yi. Wa hakaza tatakarraru amaliyatul ba'th, to kaman haka ne ake nuna mana aikace aikacen za a mutu a tashi amamahum. Fama lahum la yarawna, me yasa mu mutane ba sa kallo? Me yasa mutane ba sa lura da wannan? Me yasa mu mutane ne ba sa lura da abin da ya cancanta lura da shi? Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan shine abun nan. Ay li ulaikal munkiruna lil ba'th, ga waɗannan mutane wanda suke musu game da za a mutu a tashi, ayakdhibuna, suna ƙaryatawa ne in an gaya masu. Walam yanzuru kaifa yabda'u al-khalq, yabda'u Allahu al-khalqa, ba sa lura da yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake halitta. Ay khalaqal insan, Allah ya halitta dan adam farko. Fa inna dhalika dalun ala i'adatihi, wannan ke nuna lalle zai Allah zai iya mai da shi yadda yake so. Mata arada Allahu al-khalq al-khaliq dhalika, duk yadda Allah mahalicci ya so ya mai da halitta to zai maida ta. Thumma huwa ta'ala yu'iduhu mata sha, Allah tabaraka wa ta'ala zai mai da halittar nan duk sanda ya ga dama yadda yake so. Inna dhalika, wannan abu, ay al-khalq wal i'ada, wannan halitta da maido da halittan bayan ta mutu, ba da fana'i wal bila, bayan ta kare ta rube a cikin ƙasa gaba ɗaya sun yi gaja-gaja. Wannan alallahi yasir, abu ne mai sauƙi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ai sahalun la yata'azzaru alaihi abadan, abu ne mai sauƙi kwata-kwata ba zai wuya ba, ba ya da wuya a wurin Allah. Allah qadirun ne ala kulli shay, la yujizuhu shay, Allah mai iko ne akan komi, babu abin da yake gagara Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da Allah ya so ya faru, to kuma abin nan zai faru a lokacin da ya so, a wurin da ya so, a sad da ya so, a inda ya so, a lokacin da ya so, ko cikin dare ko cikin rana. Da dare da rana duk daidai suke wurin Allah. Ba a cewa wani lokacin ya fi masa sauƙi wajen kaza ko wani lokaci ya fi masa, ko yaushe duk sad da ya ga dama ya fa'alu ma ya sha. Saboda haka wannan shine. Wa qawluhu ta'ala qul siru fil ardi, kace masu ku yi tafiya cikin ƙasa. Akwai nahar. Hadha al-amru lil irshadi wat tawjih wan nushi law kanu yaqilun. Wannan abun ana shiryar da mutane ne, ana fuskantar da su ne, ana yi masu nasiha ne, ana jawo hankalinsu ne su yi haka din inda suna da hankali. Inda aka ce wa mutum ya tafi ya zagaya, da yana da hankali da ba abu ba ne mai wahala, yanzu yanzu nan sai ya je kuma ya duba din ya gani yadda halittun Allah tabaraka wa ta'ala suke.
Wa qawluhu abat fil ardi, ay qul ya rasulana, ka gaya masu ya manzon mu, lil mukaththibina lil ba'th al akhar, ga waɗanda suke ƙaryatawa game da tashi na ƙarshe na ƙiyama, siru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa, ay sharqan wa gharban, ku yi tafiya wajen mafaɗa rana, mahuda rana da mafaɗanta. Fanzuru kaifa bada'a ta'ala al khalq, ku kalli yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya fari halittu, ay al makhluqai, khalaqa tilka al makhluqat, yanda ya halitta waɗannan halittu, allati tushahidunaha min ardin wa sama'in wa anharin wa ashjarin wa hayawanin wa insanin, wanda halittun nan ga sunan kala daban-daban, kuna kallon su da idanunku. Min ardin, in kuka kalli ƙasa za ku ganta ga ta nan shimfiɗe, kai ka ce ƙasar nan ba saman ruwa ma take ba. Wa sama'in, sannan ga sama nan kuna gani, ba taɓa lalata lalace aka kira injiniyoyi su tafi gyara ba. Wa anharun, ga tekuna nan, wa ashjarin, ga itatuwa nan ko ina kuna gani, wa hayawanin wa insanin, ga halittu nan na dabbobi kala daban-daban wanda ba mu ma san iyakarsu ba, ga 'yan adam nan kala-kala. Innaha kullaha, waɗannan abubuwan gaba ɗayan su, kanat adaman, da can babu su, duniya da haka take ba kowa. Fa ansha'aha Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya zo yayi wannan halittu, ya zo aka zo ga su nan kala daban-daban. Ka buɗe ido kai kallo, ka kalli itatuwa, ka kalli doron ƙasar da kake takawa, ka dawo ka kalli kai kanka, kuma ka kalli mutane, ka kalle mu nan ganyen kowa fuskar shi kala daban-daban. Duka Allah ya yi mana wannan, da babu mu kwata-kwata. To kuma sannan wata rana, thumma yufu wa yufniha, sannan ana nan wata rana a ɗauki wannan, a ɗauki wannan, a ɗauki wannan, a ɗauki wannan. Nan aka shekara 100, wata rana ƙarshen ta dukkan mu nan gaba ɗaya ba sauran kowa, kaman ba mu zo ba, sai dai a ba da labari da an yi wasu mutane sun taɓa zama a wannan wurin. Sannan zai ƙarar da su. Thumma yunshi'un nash'atal akhirah, sannan kuma ya sake dawo da wannan halittan wata halitta. Wannan wa dhalika bi an yu'ida hayatal insan, wannan a dawo ma ɗan adam da rayuwarsa, li yuhasibahu ala kasbihi fid dunya wa yujzihi bihi khairan aw sharra, saboda a saka mai, a mai bincike game da aikin da ya a nan duniya. Wannan aikace aikacen duk da mutum ya aikata yana ganin kaman ba komi ba, a tada shi ranar lahira a mai hisabi, saboda a saka mai sakamako, in alkhairi ne alkhairi, in sharri ne sharri. Allah ka tsare mu. Shi yasa wanda suka gane abun, muna maimaita maganar nan kullum, Umar dan Khattabi radiyallahu an yana daga cikin mutane 10 da aka yi masu bishara da aljanna, amma ko da yaushe yana daga kanshi ya gaya masa ya ce, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi makan ku hisabi kafin ran da za a yi maku, wazinu a'malakum qabla an tuzanu, ku auna ayyukanku kafin a auna maku, wa tazayyanu lil ardil akbar, ku yi shiri ga wannan gabatarwar da za a yi ta gaba ɗaya babban nan, yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ranan da za a gitta ku a gaban Allah ba abin da zai ɓoye wurin Allah, kowane abu zai zo. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko daidai da ƙwayar zarra, daidai kiyashi mutum ya aikata, aka ce ranan kiyama za a zo mai da abin shi ya gani. Allah ya ce mun isa ko mu zama masu iya lissafi. Dan haka ba wani abu da zai ɓace ma Allah tabaraka wa ta'ala. Haka kowa ya san yadda za a yi kafin wannan lokacin yayi. Muna fata Allah ka ba mu basira, ka ba mu tunani, za mu riƙa tuna irin wannan ranar. Shi da kanshi sai da ya ce, hihi ya Umar, laqad kunta ariyan tar al-ghanam fa azzaka Allah bil Islam, la tattaqiyanna Allah ya Umar aw la yu'adhibannaka Allah azaban shadidan. Yace ga kanan ya Umar, da kai ba kowa ba ne, kana kiyan dabbobi ma ne, kana yawon ka daji, ko kayan kirki baka da su. Allah ya ɗaga ka da musulunci, ka zama musulmi, haka zama kai ne amirul mu'minin. Wallahi ya Umar, ka ji tsoron Allah, ko Allah ya ma azaba mai tsanani. To waɗannan fa an masu bishara da aljanna kenan. Da aman kan da zo muka yi magana cikin suratul Maryam, da aka yi maganan cewa bayan Allah masu rahama in aka karanta masu ayan Qur'ani kharru sujjadan wa bukiyan. Aka ce Umar din in ya zo wurin sai ya faɗi yayi kuka, ya ce to mun faɗi mun yi sujadan, ina kukan? Alaman zuciya ta kekashe kenan. Mu karanta Qur'ani ba mai kukan ba, ashe zuciya ta kekashe. To gashi mun karanta mun faɗi mun yi sujada, to kukan yana ina? Kan mu manta shine fa ya karanta sura aya ɗaya cikin suratu Yusuf, muka ba da misali kwanaki, da ya faɗi sai da ya wata guda yana jiya saboda wannan suran da ya karanta. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Karanta saboda aka karanta kai ƙarshe ya faɗi, daga nan ya faɗi sai da aka riƙa zuwa ana gaishe shi a cikin gida, wata guda bai fito ba. Mu ko mu ɗauki Qur'anin tun daga bango har ƙarshe mu karanta ƙiyau miyau, ba mu ji komai ba, saboda zuciya ta riga ta bushe. Ba ma ji abin da Allah yake gaya mana, ba ma sauraron Qur'ani, an cire haske.
Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda aka riga ka cire haske, babu ba ta inda zai samu. Saboda haka shine musiban. Ina ne? Saboda haka wannan shine nahar aka yi maganar su. A ina na koma ma? Subhanallah. To shine nan. Dan haka wannan ai wa anhar fa anshaha, za a maida su. Thumma yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, shine nahar nan ko sai nahar na ƙasa. Wadhalika bi an yu'idaha, na karanta wannan shine a dawo da halittar nan, hayatal insan li yuhasibahu ala kasbihi fid dunya wa yujzihi bihi khairan aw sharran. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komi. Idan fala yastankiru alaihi i'adatan nas ahya, ba wanda zai ma Allah musun cewa zai iya raya mutane ya dawo da su bayan sun mutu, ya raya su ba da nihayati hadhihi alhaya ad-dunya, bayan wannan rayuwa ta duniya ta kare, li yuhasibahum wa yajziyahum bima kanu ya'malun, saboda ya masu hisabi kuma ya saka masu akan abin da suke aikatawa. Akwai nahar nan ba na ɗaya da na biyu. Azhara ismul jalala, wannan an bayyana ba da taqdimi dhikri damirihi fi qawlihi ta'ala kaifa yabda'ul khalq. An bayyana sunan Allah tabaraka wa ta'ala da aka yi magana thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, aka bayyana sunan bayan da an ɓoye shi can baya, an fi qawlihi kaifa ba da al-khalq, da aka faɗi ba su fanzuru kaifa ba da al-khalq da aka yi, aka kawo wannan. Me yasa aka ce haka aka yi wannan suran ta li yuharrika dama'iruhum, saboda azaburar da mutane game da sunan Allah da tunaninsu bismil jalala, wa yadfa'u bi nufusihim ila taslimi, su sa wannan dalilin kiran sunan Allah da aka yi mutum ya ƙara ganin girman Allah, ya sa mutum ya sallama ba maganan gardama bin nash'atil akhirah, mutum ya sallama cewa lalle in an mutu za a tashi. Ba da taslimi bin nash'atil ula, bayan ya yadda cewa Allah shi ya halitta na farko, wa hiya bada'ul khalqi, shine hikiman kawo sunan. Na gaya muku kwanaki wani malami yana cewa hikiman kabbarori da aka ce a yi a sallah suna da mahimmanci. Idan ka zo kowace sallah in kai kabbara harama ka fara, kana ciki kana ta karatu kana ta karatu, sai kai ruku ka ce Allahu akbar, sai ka dago daga ruku'u sami Allahu liman hamida, ka ƙara kira, ka ƙara yin Allahu akbar, kana yin wannan kabbarorin. Aka ce wannan Allah ya saƙa mana waɗannan ne dan saboda mu riƙa kada mu shagala a cikin sallan sosai. Kana fara sallah Allahu akbar, ka ce Allah shine mafi girma, ka fara karatu kawai sai shaidan ya ja ka kawai wani wuri da kai ka fara tunani, kana cikin masallaci a jiki amma ka tafi to sai aka ƙara za in ka kai wani wuri sai ƙara Allahu akbar, to an tuna ma ka face ɗazu Allah shine mafi girma, to tuna, sai ka ƙara dawowa cikin sallah. Ka fara tafiya ka taso, to sami Allahu liman hamida, to ka ma gode ma Allah ka kira, sai ka ƙara yin ƙasa. Wataƙila kafin sami Allahu liman hamidan nan ka tafi ƙasa, ka ƙara ƙiwu ƙiwu, zuciyarka ta yi wani wuri, ka fara tuno wani abu, sai aka ce ka ƙara cewa Allahu akbar, Allah dai shine mafi girman nan. Kai ta yin kabbarorin nan saboda su riƙa dawo da kai cikin sallah. Amma duk da haka wani in ya zo ga kabbarorin mutu, wani ko kabbara ma yana tunawa, idan dai yana bayan liman, wani in ya tsaye kawai su gudundun kawai zai yi. Da yawa mutane ma da aka ce sirranta abu, wani kawai tsaye yake baya karatu, kaman fila yake tsayuwar shi kawai. An ce asirta kawai sai tsaye gum ya shiru, ya ce ai an ce asirta ne, tunani shi yake a zuci kawai, ba motsa harshe yake ba. Duk abin da aka ce ka karanta, in baka motsa harshe da labbanka ba, baka karanta ba, sunan shi tunani kawai kai. Yawanci mutane haka suke yi, ka tsaya ka lura sosai. To saboda haka an ba da kabbarori da waɗannan tasbihi, har bayan ka zo ka yi ruku'un ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ka ƙara can ka je subhana rabbiyal a'la, kana dai ƙara jinjina ma Allah, kai so kake ka dawo wurin. Amma in ba sa'a ba, harshen na faɗi, zuciyar tana can yawanta. Wani malami ne kwanaki na gaba ku misali, ya ce wani shi in ana sallan ma, ya ce da ma za a sha'a a gama sallan ma kana cikin masallaci. Wani idan aka kabbarta sallah, ya ce nan zai fita ƙofar masallaci har ya sa takalman shi ya koma gida. Ma'anawi ya tafi gida, ya je gida ya ci gaba da aikin shi a gida, ya ci gaba da hidiman shi can ya gama kuma sai ya sanyo takalmi ya ƙara dawowa masallaci ya tarar da liman kawai ana ta sallah. Wallahi yawanci haka haka din ne. Wallahi misalin nan ya misaltu. Ya ce wani in aka kabbarta sallah to fita yake daga masallacin, jikin shi kawai yake bari a masallaci, amma zai fita daga masallacin ya je ƙofar masallaci ya sa takalman shi ya tsallaka titi ya tafi gida.
Ya je gida, ya je ya aiki a gida, ya sa waya caji ko ya cire ta daga caji, ya dawo wani abu nashi da ya aje bai sai inda ya aje ba, ya tuna inda ya aje shi. Duk ya gama wannan aikin, sannan sai ƙara dawowa masallaci, ya ƙara kwaɓe takalman shi, ya shigo masallaci. Ma'anawi, auna ka gani, in kana sallah baka zuwa ko ina, zuciyar bata zuwa ko ina. So nawa mutum yake kabbarta sallah ma ya manta da abun nan? Wani an ce ya zo shi ma ya fara yana neman wani abu nashi, ya yi ta nema, ya yi ta nema, ya zo ya tambayi wani malami, ya ce yadda za a yi ka gano wannan abun, je ka kwana sallah, ka kwana sallah ka gani wannan abun sai ka tuno shi. Yana zuwa ko da ya fara sallah bai daɗe ba kawai sai ya tuna. Ya dawo ya gaya malami, ya ce malam, abun nan haka ne, ina kabbarta sallah na yi ɗaya, na yi biyu, na yi uku, sai da tuno. Ya ce ina, ai na san shaidan ba zai bakka kai sallan nan da kyau ba. Shaidan ne zai bari kai sallah mai kyau? Gare ya bari ka gano wancan abun naka kawai ka fita daga sallan da ya barka. Shi sai ya zo ya tuna ma inda ka aje abun, saboda kaka kwana sallan nan. In ka da ka kwana sallah ai ya san ka sulle mai, to bari ya bakka. Akwai wanda zai ce yanzu in ya tashi da daddare ya kasa bacci, ya juya ya juya ya kasa bacci, sai ya ce subhanallah, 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 bari ya ce bari ya 33 nan, ya wannan 33, ya wancan 34, kafin ka gama ka yi bacci. Shedan ya bari kai bacci, kai wannan, ka samu wannan ladan, ka samu wannan garabasan. Bayan anan muka gaya muku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu kalmomi masu sauƙi ne harshe ya faɗe su, ga su da sauƙi, kuma duk wanda ya lazimce su to ɗan aljanna ne. Sabbai suka yi mamaki, ya za a yi manzon Allah ka ce kalmomi ne masu sauƙi a faɗe su kuma nan da nan mutum zai shiga aljanna kuma ba za a yi ba? Ya ce idan mutum ya yi sallah ya ce subhanallahi so 10, alhamdulillahi so 10, Allahu akbar so 10, idan ya faɗe su ya maimaita a salloli biyar ɗin nan kowace ya mata haka, to ya yi 150 kenan. Haka ne ko? Ya maimaita su kowace sallah kai 10, kowace sallah kai 10, kai so biyar, ba 150 kenan ba? Sai ya ce to a harshen ku ne suke 150, a wurin Allah ka yi su ne kenan 1500, dan shi zai linka ma ne. Idan kuma ka zo kwanciya ka ce subhanallahi so 33, alhamdulillahi so 33, Allahu akbar so 34, idan ka hada 100 kenan, to a wurinka ne a harshen ka kai 100, a wurin Allah 1000 kenan. In an hada 2500 kenan. To duk wanda zai faɗi wannan da a yini da abun nan ba, in ya mutu akan wannan ɗan aljanna ne. Wani wurin har cewa yayi yanzu ɗayan ku zai yi zunubi har 2500 a rana ɗaya, wanda shi kuma kowane an yi zunubi ɗaya ake rubuta ma mutum. To amma sai ya ce to amma wannan abun gashi da sauƙi ba za a bari ba, ba za a bari kai ba. Ya ce idan ka zo ka sallame daga sallah, lokacin da za ka ce subhanallahi karanci wannan 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10, ana sallamewa da daga sallah sai shaidan ya zo ya ce maka tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza. Wani ma sai ya tashi daga cikin masallacin, waya ce aka bugo. Wani da ya sallame daga sallah, ko an ce dan Allah jama'a ku kashe waya, ana cewa assalamu alaikum, wayan nan zai fara kunna. To yana kunna ta sai text ya shigo, ya ji alert ya shigo, ko kuma ya ji kira, mi zai daga nan? Ko ya duba alert ɗin nan in alert ne, ko ya tashi ya waje ya ansa wayan. Daga nan yayi wannan tasbihin. Da an wuce ka riga ka fita daga masallacin, ko kayi a waje can ba irin wannan bane. To sai faru haka, ana yi ko ba yi? Yace na biyu, idan ka zo kwanciya, shi kuma da ka fara subhanallah za ka yi 33, sai shi ɗan ya riƙa lasa, ya riƙa shafa ma, yana yi baccinka, yi baccinka, yi bacci, ya lailutul, ya lailutul, ya lailutul. Kamar yadda uwa ke lallashin ɗan ƙaramin yaro in ya ƙi bacci ta riƙa shafa mai kai, to haka zai riƙa laluba ka, yana nan sai ya sa inda ake jin zafi kai sai ka ji sanyi ma kake ji yanzu wurin daɗi ya kai daɗin bacci, sai ka ji su shikenan ba kai wannan 33 ba, ko ɗaya ba kai ma yi ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Na san nan da yawa watakila haddani mutum zai iya cewa akwai lokacin da zai fara askar na bacci, in daga kwance kake wata ran kafin ka gama ma ka wuce, sai dai ka ji kawai daga baya ka ce ashe ban karasa ba, ka ɗauko za ka ƙara son ka ƙara wucewa, ka ɗauko za ka ƙara son ka ƙara wucewa, in ba ya sa ba nan daren a da gargaji zai abu yake. To shaidan ne bai so mu samu wannan abun, saboda haka kullum shi so yake sai ya kai mu inda zai kai ya baro. Ka duba ayatul kursiyu, an ce ka karanta ta mala'ika zai kwana gadin ka, zai kori shaidanu. To shi shaidan ya bari ka karanta ayatul kursiyu, kuma ga ta da kariya. Nan muka karanta ta fa, wani a cikin gonar shi ne ya shigo cikin gonarsa, kawai ya zo sai kawai ya gamu da ya ga mutum a ciki, ya zo yana ɗiban mai amfanin gona. Ya kira shi ya ce mai, ya mai sallama, assalamu alaikum.
Ya ce wa alaikumus salam. Ka bari ka duba mana ladan, kada abu ya ta ɗaukan zero kana bacci. Ka riƙa leƙowa kana gani. Bacci kake ai, na gani tun ɗazu. Miskini kawai ka share bacci, mai ɗauka a wera bacci kawai ka ɗauko. Ka ɗan riƙa leƙowa kada mu ta magana bututu ya ɗauki zero kana bacci. Ka zo ko illa zo gaya masa ya ce bacci kai. Sai ce ina ladan lai ta bacci shi kawai ce to. Ya gamu da shi cikin gona ya sallama, ya ce ɗan adam ne kai ko aljani? Ya ce masa aljani ne. Ka ji Alhaji Aminu yanzu kai tashi cikin gida kawai don cikin gida da su ba kawai kaga mutum tsaye ce ɗan adam ko mutum ya ce aljani ne. Ta amma shi ko yana cewa ɗan adam ne ko aljani, ya ce aljani ne. Ya ce to assalamu alaikum, zo mu gaisa. Ya ko taho kim kim kim, ya zo ya miƙa mai hannun shi, shi ma ya miƙa mai hannu suka gaisa. Ya ce da ko na gaisa da shi sai na ji hannun shi alaman hannun kare, gashin kare ne a jikinsa. Na gane lallai aljani ne. Sai na ce to ku yaya, me ya kawo ka gona ta kake ta ɗiban ma amfani? Ya ce yunwa nike ji, ina da iyali, ina da abun nan, shi yasa na je ɗiba in samu mu ci abinci. Ya ce to ba komi, amma menene kariya tsakaninku da 'yan adam, yanda 'yan adam za su samu kariya tsakanin su da ku? Ya ce wannan ayan nan da ake ce ma ayatul kursiyu, duk wanda ya karanta ta ba ruwanmu da shi, za mu guji mutum wanda duk ya karanta ta ya fi ƙarfinmu. To amma in ka zo fara karanta ta, wani wuri aka ce idan ka kwanta da tsarki ka karanta ayatul kursiyu, to za a sa mala'ika ya kwana gadinka ya kori shaidan. To ya za a shaidan ya bari ya zama an samu mala'ika na gadinka? Wani wurin aka gaya mana nan, za a ce an gaya mana cikin wancan littafin da muka karanta, aka ce iftah bi khairin, sannan kuma waqtum bi khairin, ai tadkhulul janna. Ka rufe da alkhairi, ka kulle da alkhairi, to sai ka shiga aljanna. Sai aka ce idan mutum ya zo kwanciya, akan yi rige-rige tsakanin mala'ika da mala'ika da shaidan. Sai mala'ika ya sauri ya zo ya ce maka ka ambaci sunan Allah, ka fara da sunan ambatan Allah, ka rufe da ambaton Allah nan, shikenan. In kai haka nan sai a sa mala'ika ya kwana gadinka. Idan kuma baka yi ba, shaidan sai ya zo, shi kuma shine zai zo ya bata ma abubuwa. Haka nan da yini ma, in yamma ta yi, shi ma haka za su zo su ce maka kai karanta, kai addu'a, ka buɗe Allah tabaraka wa ta'ala, ka gode ma Allah, kai karatu. Da ka ambaci sunan Allah shikenan. Amma shaidan ya bari, ya san ga abin da zai maganin sa, ya san ga abin da za a samu matsala. Saboda haka dole ne mutum idan yana so ya zauna lafiya ya riƙa bin waɗannan ƙa'idoji, sai mutum ya zauna lafiya. Yan adam ne ko bayin Allah ne wasu, ko waɗanda ma ba yan adam ba, idan mutum ya zo kwanciya cikin Wabilus Sayyib cewa haka idan mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya karanta Fatiha, ko daga nan baka ƙara cewa komai baka kwanta, Allah zai shiga tsakaninka da miyagun shaiɗanun aljanu da miyagun yan adam da miyagun azzalumai kuma waɗanne iri ne. To mutum yake nema kuma an gama bashi komai. Saboda haka wannan shine abin da mutum zai kalla. Ina ne wannan aljumla na biyu, sharhi na biyu aka ce jumlatu wannan ta tadliliya ce, jumla ce ta yaɓe magana, an yi magana biyo da wata. A'lana fiha min an qudratillahi alladhi la yujizuhu shay'un aradahu, wato wanda take nuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne, babu abin da yake gagara shi idan ya so yin sa. Albada'u kal i'adati sawa, dan haka magana a fara a maido da abu kuma daidai suke da a fara da a dawo da abun yadda yake daidai suke a wurin Allah, ba wani wanda yafi wani iko wahala ko wani ƙarfi. Ya fito ko? Wa qawluhu ta'ala yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha, Allah yana azabtar da wanda ya ga dama, ya ji kan wanda ya ga dama. Hadhihi fa'ida wa hikmatul ba'th, wannan shine fa'ida kuma shine hikiman za a mutu a tada mutane al-akhir. Wayal mujawaza shine alal amali, shine a saka ma mutane akan ayyukan su fi hadhihi al-haya. Wa yu'adhibu ahlal kufri, ya azabtar da waɗanda suka kafirci bihi, suka kafirce masa, wa bi rasulihi, suka kafirce ma manzonsa, za a azabtar da su. Walladhina lam yuzakku anfusahum bil iman, sune waɗanda ba su tsarkake rayukansu ba da imani. An ce su yi imani, su tsarkake rayukansu suka ƙi. Wa salihil a'mal, ba su kyawawan ayyuka ba, saboda haka sun yi asara. Fa yudkhiluhum jahannama darash shiqa, sai Allah ya shigar da su wutar jahannama, gidan rashin arziki, Allah ka tsare mu. Wal azab, wanda shine gida na azaba, ga rashin arziki ga azaba. Wa yarhamu ahlal iman, sai kuma Allah ya ji kan waɗanda suke masu imani, Allah ka sa mu cikin su. Wattaqwa, da wanda suka ji tsoron Allah.
Alladhina zakku anfusahum bil imani was salihat, sune wanda suka tsarkake kawunansu, rayukansu da imani da kyawawan ayyuka. Wa qawluhu ta'ala wa ilaihi tuqlabun, zuwa ga Allah ake maida ku, ila Allah rabbukum turja'una ba'da al-maut wal fana, zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala za a maida ku bayan mutuwa da karewa, wa insha'in nash'atal akhirah, kuma da sabon halitta za a kai ku kuma za a tashi. Wa qawluhu ta'ala wama antum bimu'jizin, ba ku iya gagara Allah, ai Allah ta'ala, fil ardi wala fis sama, ba iya rinjayan Allah a cikin ƙasa ko a sama, bal antum maqhuruna lahu, dole za ku bi Allah ko kuna so ko ba kwa so, khadi'una li sultanihi, dole abi mulkin sa, abin da yake so dole ne kowa sai yayi. La yumakkinukumul haraba minhu, baya yiwa wani ya ce zai guje ma Allah duk ta inda mutum zai yi. Shi yasa an zo filin kiyama ce ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ya jama'an aljanu da mutane, idan akwai wurin da za ku bi ku sulle ku gudu ku guje ma Allah, to ku ruga kawai, kowa ya kama wuri. Daga ƙarshe aka ce ina ba ku da wurin gudu, ba wurin tsira, sai in akwai dalili, sai wanda ya samu abu daga Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka ba zai yiwu ba, ba yadda za a guji Allah tabaraka wa ta'ala ko a tsere ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abun nan. Dan haka kowa ya taka tsantsan kafin wannan lokaci ya zo, lokacin da mutum nadama ba za ta yi mai amfani ba. Wal ard, ai wannan kenan, ina ne? Ai wal ahwal, wanda za a ba walal khalas fi halin min al ahwal, ba yadda mutum zai tsira ta kowane hali mutum ya bi. Walaysa lakum min dunihi ta'ala waliyyun yatawallakum, ba ku da wani wanda ba Allah ba majibinci da zai jibinci al'amarinku, fa yadfa'u ankum al'adhab, balle hayatun ku maku azaba ya tare maku. Wala nasirun yansurukum, ba wanda zai taimake ku ran nan. Fala tughlabuna wala tu'adhabun, ta yadda za a ce wani ya tare maku ko ya taimake ku, ta yadda ba za a ce wai a rinjaye ku ko kuma a ce ba za ku iya, ba za a yi maku azaba ba. Ba wanda ya isa ya sa a tare a ce ba za a ba a da iko akan ko ba za a yi maku azaba ba, sai wanda Allah ya so. Akwai nahar al-ma'jaz da aka yi magana nan, mu'jiz huwa alladhi yaj'alu ghayrahu ajizan, mu'jiz kenan shine wanda zai sa wani ya kasa, ajizan an fi'lin ma ga wani aiki, in wani ya hana kai wani aiki ko ya tare ka, to shine wanda zai ma wannan. Ala ya juzuhu shay, to ba ko wanda ya isa ya tare Allah ya ce mai kada yi, babu shi, ko wane ne shi, ba wanda ya isa ya ma Allah wannan. Wa huwa huna kinaya anil ghalabati wal inqilab, anan shine rinjaya, wanda zai rinjayi mutum ko ya juya al'amari. Qarrara hadhihi ay bi hadhihi al jumla ajzuhum atam, da wannan jumla aka nuna cewa lalle bayan Allah kowa bawan Allah ne, dan haka baya da iko. An nuna kasawa yan adam cikakka fil ardi, anan cikin ƙasa, alladhi hum ay allati hum yaskununaha, ƙasar da mutum yake zaune ma an nuna anan bai da iko, ina ta ga sama da kuma mutum ma bai san wurin ba. A nan ƙasa ma idan Allah ya zo da azabtar da mutane, ya so ya damƙi mutane, mutane ba yadda za a yi su gudu, ba su da wurin gudu ko wurin tsira. To yaya a sama? Wa hatta fi sama law furida annahum yarqunaha, har a sama ma da za a kaddara mutane su hau su je sama ma, da suna hawa can ma ba su da iko. Wa ma hum bi ahli lidhalika, ba su iyawa ma, kama qala al-ashi, kama yanda Ashi yake cewa falau kunta fi jubbin 80 qamatan wa raqita asbabas sama'i bi sullami. Yace koda a ce ka shiga cikin rijiya ka kai har gaba 80 a cikin rijiyan nan, ka yi zurfi a can, ba ka iya tsere ma Allah. Sannan kuma in ka kama da igiya ma ka hau sama ka je can, can ma baka iya gudu ma Allah. Duk inda ka bi baka iya komawa. Ka kama sama ka hau igiya, ka samu tsani ka hau ka je sama, nan ya fi ma a kama ka. Sannan kuma in ka taho ƙasa ma ka shiga cikin ƙarƙashin ƙasa, kai zurfi a ƙasa, ina aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Dan haka babu wani mutum inda zai je tsira. Dan haka in za mutum zai gwada ma ya gwada, ba wurin tsira. Wannan shine na uku. Wa qawluhu ta'ala wallazina kafaru bi ayati llah, waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, allati ja'at biha rusuluhu, wanda manzanninsa suka zo da ita, wa liqa'ihi, suka kafirce ma haɗuwa da Allah, wa huwa al-ba'thul akhar, shine tashi na ƙarshe da za a yi, al-mawjudu ay al-mujibu lil wuqufi bayna yaday Allah, wanda ya wajabta za a tsayu gaban Allah, lis-su'ali wal hisabi wal jaza, za a yi tambaya, za a yi hisabi, za a shi sakamako. Wannan ba tabbas sai an faru.
Hadha in kana lil abdi ma yuhasabu alayhi min alkhair. Wannan ma fa wai in bawan yana da wani abun da za a ɗauka na alkhairi, in ko babu ma shikenan. Amma in lam yakul lahu hasanat, idan bawa baya da komi a wannan wurin, a wannan rana, fa innahu yulqa fi jahannama bila hisabin wala waznin. Za a wurga mutum ne cikin wutar jahannama, babu maganan awo ko a auna wani abu. To me za a auna? Babu. Allah ka tsare mu. Idh laysa lahu min as-salihati, domin baya da wasu ayyuka na kirki, ma yuzanu lahu wa yuhasabu bihi, wanda har za a auna a gwada a mai hisabi. Walidha qala ta'ala ulaika, waɗannan ay al-mukaththibuna bi ayati llah, waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah nan, wa liqa'ihi, ya isu min rahmati, waɗannan sun ɗebe tsammani daga samun rahama aljanna, abun nan rahama Allah ita ce aljanna. Idh takdhibuhum bil qur'an, domin ƙaryata qur'ani da suka yi, mani'un min al imani wal amal salih, ya riga ya tare su, ba zai ba su su yi imani ba, ba zai bari su yi aiki na ƙwarai ba. Wa takdhibuhum bi yawmil qiyama, sannan ƙaryatawar da suka yi game da ranar tashin alƙiyama, mani'un lahum an yatakhallaw an shirki wal ma'asi, ya sa kuma sun ƙi barin shirka, sun ƙi barin sabo, saboda ba su yadda za su mutu a sa su wuta ba, sai suka ci gaba da shirka, ba su yadda suka yi ta sabo, ba su yadda da lahira ba. Amma wanda ya yadda da lahira, to babban abin da zai yi imani, ya aiki na ƙwarai. Ya yadda za a mutu za a tashi, to zai imani, zai aiki na ƙwarai. Waɗannan ko saboda ƙaryatawar da suka yi, ba su yadda ba za a mutu za a tashi, sai ba su bar shirka ba, su bar sabo ba. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba mu cikin su. Aw ya'malu salihan min as-salihati, ko kuma su aikata wani aiki mai kyau. Kun gani na gaya maku, wanda kuka ga baya aiki, bai yadda za a mutu a hisabi a ba da sakamako ba. Litakadhibihim bil jaza, saboda sun karyata sakamako, ba su yadda ba. Wanda ya yadda akwai sakamako, za a mutu a samu sakamako a lahira, wallahi sai yayi aiki, sai ka gan shi, sai dai watakila a ce wani abun an fi ƙarfin sa an yi fiye da nashi, amma zaka ga ya dage yana yin wani abu. Amma wanda bai yadda ba, bai san za a mutu, bai san za a tashi ba, zai imani ba, ba zai aiki na ƙwarai ba, haka ba zai bar shirka ba, kuma ba zai bar sabo ba, zai ta aikata su saboda bai yadda da akwai sakamako ba. Fahum ya'isuna min aljanna, dan haka ya'isuna, fahum ya'isuna min aljannati, sun ɗebe tsammanin aljanna, ba su da rabo. Ula'ika lahum azabun alim, waɗannan suna da azaba mai tsanani, ai muji'un, azaba wanda zai ji masu ya gargaza su. Wa huwa azabun nar, shine azaba wuta fi jahannam, wal iyadu billahi ta'ala. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala kare mu daga shiga wuta, Allah ya tsare mu. Akwai jumloli waɗanda za mu fa abun nan bana sharhi na biyar, na huɗu da na biyar. Na huɗu, al-muradu bi ayat, nan da aka ce ayatillah shine ai alquran, shine alqur'ani almushtamilu ala al-adillati wal barahin, wanda qur'anin nan ya tattaro hujjoji da dalilai, wal hujaji da hujjoji, addalla ala qudratillah, wanda suke nuni akan ikon Allah, wa ilmihi wa hikmatihi, da ilimin Allah da hikiman Allah, wal mufassala li anwa'i ibadatihi, waɗanda suke bayani, suke mana bayani daki daki da nau'o'in bautan ibada kala kala da ya kamata yi. Akwai nau'ukan ibadoji wanda duk an gaya mana, an tsara mana, mai wannan za mu samu lada, mai wannan za mu samu lada, mai waɗannan. Ga salloli nan na farillai, ga na nafilfili, ga na azumi, ga na nafilfili, ayyukan alkhairi da yawa ga su nan, abwabul khair, wanda kuma mun yi bayani a cikin Riyadus Salihin. Za ka riƙa aunawa ne, kana kallon shekarar ka nawa, shekara nawa ka ci a duniya. Wannan shi zai ƙara sawa ka ce to ko bari ka zaɓo ayyukan da za ka riƙa yi sosai yanzu, in ka gano kaɗan ka ci. Amma in dai ana cewa da a ce ma kaza da kaza da, in ko ka san kai ɗan sha sha ne, kawai saki jikinka, zai iya yiwuwa akwai saura da yawa. Amma in ka fara shiga cikin 'yan da da, ana ce ma kaza da kaza da kaza da, to wallahi in ka sake sai ka yi da na sani. In baka yi wannan tunanin ba, sai ka yi da na sani. In dai ana ce ma da, to in ka sake sai ka yi da na sani. Saboda haka ka auna ka ga shekarar ka nawa yau a duniya, shekara nawa ka ci, ko shekara nawa kika ci, ki auna shekara nawa kika ci, to sai ki gano cewa yanzu abin da za a yi, domin babi ne muna, ina maimaita maganar nan kullum saboda babin ne yana da muhimmanci. A cikin Riyadus Salihin, babi na 12, ya ce babin da ke magana idan mutum ya auna ya ga ya ci shekaru da yawa a rayuwarsa, to yana nuna mutum ya himmantu wajen yin ayyuka don lahira sosai. Ya zo babi na 13 ya kawo ayyukan to mi za ka samu ka riƙa aikatawa da sauri da sauri wanda za a samu lada sosai. Saboda haka shi yasa muke karanta littattafai, kaifa tuqilu umrakal intaji, Kaifa tusaqqilu mizanaka, hadda littafin da za mu ga kaifa tabnil qusur fil janna, sannan kuma baya haka nan kaifa tarfa'u darajatika fil janna. Dukkan littattafai ne suna nan, kuma muna so mu karanta insha Allah. Duk manufan dan saboda mutum ya samu a irin wannan makararren lokacin, yanzu na farga, yanzu ka farga, yanzu kika farga, menene za mu caccafka cikin ɗan abin da ya rage mana, mu shiga ga taitayin mu, mu bi abin da ke gaban mu, mu samu mu caccafka kafin mutuwa ta zo. Ya fito ko? Saboda haka mutum ya tsaya kalli waɗannan anwa. Abu na biyar, akhbara an yasihim bil fi'l al madi, an ba da labari game da cewa sun ɗebe tsammanin nan da fi'il madi, aka ce ya isu, aka ce su waɗannan mutane shine ya isu min rahmati. Wannan ai an yi haka ne tambihan ala tahqiqi wuqu'ihi, dan a nuna mana da gaske ne abun tabbas haka zai faru. Wa in kana al ma'ana annahum saya'isuna, duk da ma'anan nan gaba za su ɗebe tsammanin ne, amma can sun riga sun yi ma min rahmatillahi allati hiya aljanna la mahala, wanda wannan rahama ta Allah ita ce aljanna wadda ba makawa sai an je can, wanda yake da rabo zai shiga. Allah ka sa muna daga cikin masu rabo. Waɗannan su ne ayoyi a gurguje. Hidayatul ayat, abin da za mu koya cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Namba na ɗaya shine wujubu isti'malil aqli, yana da kyau, wajibi ne mutum ya riƙa yin amfani da hankalinsa, lil istidlali ala al-ghaib bil hadir, saboda mutum ya riƙa amfani da abin da baya gani sai ya riƙa auna shi da wanda yake gani yanzu gashi na a gabansa. Wa alal ma'dumi bil mawjudi, abin da kake ganin babu sai ka auna da wanda ke nan gashi nan kana gani. In kai amfani da hankali zaka auna wannan. Abu na biyu, taqriru aqidatul ba'th wal jaza, tabbatar da aqidan za a mutu, za a tashi kuma za a anshi sakamako, ko an yadda ko ba a yadda ba, amma wannan tabbas shine. Sai dai wanda ya yadda zai imani ya riƙa yin aiki na ƙwarai kuma ya bar shirka ya bar sabo. Wanda bai yadda ba shi ba zai imani ba, ba zai aiki na ƙwarai ba, kuma ba zai bar shirka ba, ba zai bar sabo ba. Don haka in ka ga mutum ya dage ya ki imani ya ki aiki na ƙwarai, yana ta shirka yana sabo, bai yadda da za a mutu za a tashi a shi sakamako ba, ko ya faɗi a baki a ƙarya yake, a zuciyar shi bai yadda ba. Wal jaza'u, da sakamako, wa dhikru adillatihi ay adillatiha at-tafsiliyya, da kuma bayanin hujjoji wanda suka yi mana bayani daki daki. Abu na uku, taqriru ajazil insani at-tam, tabbatar da kasawar dan adam gaba ɗaya. Dan adam baya da wani maganan iko da yake da shi. Wa annahu la maharaba lahu min Allah ta'ala, baya da wurin gudu da zai tsere ma Allah rabbihi wa maliki, wanda Allah shine ubangijinsa shine mamallakinsa, to baya da wurin da zai guje shi. Wa hiya halun tastad'i al-firar ila Allah al-yawm bil imani wat taqwa. Dan haka wannan tunda mutum ya san ba wurin gudu ba wurin tsira, la manja wa la manja minka illa ilaika, to yana kiran mutum kawai yau mutum ya imani kawai ji tsoron Allah, shi kadai ne wurin tsira, shi kadai ne wurin gudu. In ba haka ba, ba ta inda za a yi aje wurin Allah a nan ɗinsa, ba za a guje masa ba. Shine wanda yake kowa ko ya gudu sai dai ya dawo wurin shi, kuma ba a gudu a bar shi, sai dai a gudu daga gare shi a dawo wurin shi kuma dole, ko ana so ko ba a so. To kafin ta ɓaci mai haka. Abu na huɗu, inzarul mukaththibin, akwai gargaɗi ga masu ƙaryatawa, bi annahum in matu ala takribi bil ba'th, duk wanda ya mutu akan bai yadda da za a mutu a tashi ba, yana ƙaryata wannan, la yadkhuluna aljanna bi halin, ba za su shiga aljanna ba ta kowane hali, yan wuta ne kawai. Duk wanda bai yadda in an mutu za a tashi ba, shi yasa ya ƙi yin aiki, to wannan ba za su shiga aljanna ba, dan haka su yan wuta ne, ko ta halin kaka yan wuta ne. Allah ka tsare mu. Wa sayu'adzabuna fin nar fi nari jahannam ashaddal azab, za a yi masu azaba a cikin wutar jahannama, azaba wadda tafi tsanani. Ya Allah ka tsare mu daga wannan azaba dan tsarkin sunayenka. Mu tsaya nan sai gobe in kaddara Allahu lana al-baqa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.